على أشرف المرسلين نبينا محمد صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأزواجه وذرياته وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau muna 7 ga watan Jumadal Ula, hijiran manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam 1443, wanda ya daidai da 12 ga watan 12, miladiya 2021. Allah tabaraka wa ta'ala muke roƙo da ya mana dace da dukkan alkhairin duniya da na lahira domin tsarkin sunayensa. Muna dai cikin wannan risala wanda ake ce ma Al-Mindhar fi bayani kathir min al-akhta'i sha'i'a, wato kurakurai, wanda muna bayani kuma a wannan fasli wanda ke magana kan kurakurai na iyali ko akhta'u usriyya, kurakurai na cikin gida. Ina jin namba na 7 za mu tashi. Namba na 7 shine at-tasahulu bil khalwati bil mar'ati fil baiti was sayyara wa nahwihima. Yin sako-sako ko mu ce rashin damuwa da kaɗaita da mace, mutum ya kaɗaita da matar da ba muharramarsa ba, ko dai a cikin gida ko kuma a mota ko kuma abin da ya kama da su, ko mu ce ofis ko wani wuri da ake abin nan. Mutum ya ware daga shi sai matar da ba muharramarsa ba, to shedan fa zai samu dama ta yadda zai dinga haɗa su, ya dinga haɗa su har sai wani abin da baya da kyau ya faru. Mutum ba zai zo ya ce wai shi ya yarda da kanshi ba. Kai wane ne? Kai mala'ika ne? Kai ɗan adam ne. An sanya ma mutum wannan ɗabi'a, a'rad albashariya. An sanya mana wasu a'rad. In an ce a'rad, wasu abubuwa da ke faruwa, sha'awa ne. Kamar yadda mutum kuma yake da buƙatan zai iya jin yunwa ya ci abinci ko ya sha ruwa ko ya wani abu, wannan a'radun bashariya ne. To haka kuma sha'awa za ta iya taso mai. Mala'iku duk ba a sa musu wannan ba kwata-kwata. To mutum ba zai ce shi ya yarda da kanshi ba. Kwanaki muna magana da wani mutum, sai ya ce wani abokin shi ya zo ya tambaye shi cewa yana so a ba matar shi aiki a wurin da yake, saboda yana ganin zai iya ba ta aiki. Sai ya ce mashi, wani larura ne kuma har ya kai ga ka ce matarka ta zo ta yi aiki yanzu? Ya ce, a ka san yadda rayuwar take. Ya ce, in dai ba dole ne ba, in larura ne ba yadda za a yi, ko aikin da za ta yi, amma wani aiki za ta yi mamu nan wurin da za a ba? Ce shi dai ba ta aiki. Ya ce, wa ne aikin na akwai haɗari a ciki. Sai ya ce, amma bari in gwada ma wani abu. Yana zaune wurin sai ya kira sakataren shi wadda take tare da shi, sai ya ce mata da Allah ta je ta dafa ruwa a katil ta kawo. Ta je ta dafa ruwa ta kawo a katil. Sai ya ce, nan kafata ne nike jin tana ciwo, nike so ki gasa man ita. Ta ce, tosa. Ta je ta ɗauko bokiti, ta ɗauko kyalle, ya miƙa kafan ta riƙa gasawa tana da, ya ce mai to. Sai da ta gama ta tafi. Sai ya ce, to kaga fa yanzu kana jin an je gida mijinta ya ce kafa shi na ciwo, za ta gasa mai? Ya ce, to yanzu wannan da kake gani saboda aikin ta ne fa, inda yanzu zan nemi abin da ya fi wannan fa za ta yi. Haka ne? Ta. Sai ce, saboda haka in ba larura ba ne, kaga dai yanzu daga ni sai ita a ofis, kuma ga abin da na sa ta, kana gani ba ta ma nuna wani damuwa ba, kawai ta ga is normal ta yi haka. To yanzu aka nemi wani abu wanda ya fi haka kuma aka ce in ba ta yi ba za ta rasa aikin nan, kana ganin ba za ta yi ba? Kana ganin yanzu shi mijin ya je gida ya ce kafa shi ya gaji ta gasa, za ta gasa? To wata ma in ta koma ta gama wannan aikin ta koma gida aka ce ta zo ta yi wannan, za ta ce ta gaji, ko ba haka ba ne? Ta ce tun da safe fa take aiki, saboda haka ta gaji. Ta da yawa waɗanda matansu suke aikin nan ba sa samun biyan bukatan zama da su, domin za ta zo ta ce ta gaji, ta ce tun da safe. Wata rana ma wata sai ta riga ka fita, ko kuma kai ka riga ta dawowa. Saboda haka sai suka ce akwai wani shi da aka samu mai kirki da ya ga haka sai suka raba girki, kwana 2 girki shi ya girki, ita ma kwana 2 ta girki. Sai suka raba girki tunda aiki yana mata yawa a ofis, sai suka raba girki, kwana 2 shi, kwana 2 ita. Kaga daga nan ba sai a je kasuwar bacci ba, so mai wannan dan tohin da ake daura, shi ma ya ci gaba da yi. To yanzu wannan ya yi mutum daidai? Kuma fa wasu aikin da suke yi ɗin, in ka ga abin da ake biyan su, Abin da ake kashe masu a gida ba su yi aikin ba kuma ya fi abin da ake biyan su kuma wurin aikin. To in akwai larura ba yadda za a yi, gaskiya ta yi, amma dai in ba larura to wurin waɗannan abubuwa gaskiya mutum ya nisance su. Akwai inda aikin ya fi cakuɗuwa, akwai inda wani aikin bai da cakuɗuwa, amma kowane in ka tsaya ka bi to sai kaga akwai wasu matsaloli jiki. Ta zauna dai akan tebur ɗin wani, ko wani shi ya zo ya zauna akan tebur ɗin ta, ka san wannan dama ba bakon abu bane inda tana yi. To saboda haka sai mutum ya auna. Kuma a kaɗaita da ita a ofis, ko ita ta kaɗaita da wani a ofis, za ka hana? A zo a ɗauke ta a gida ko wata ran a kawo ta a mota, za ka hana? Tana aiki, tana da aiki a wata ma'aikata, a zo a kawo ta, ko su tafi wani wuri ma aiki tare da abokin aikinta, za ka hana? To nan za mu tsaya kaɗan, kada mu ɗebo rikicin da ba za mu iya warware shi ba. Amma dai akwai fihi ma fihi. Amma akwai waɗanda ko ya za a yi dai, ran nan da ku muka yi karatu nan fa, namiji saboda ya ɓaro wani abu a ma'aikata sai da ya shiga wani hali. Malam Aminu, kai kaɗai ne kake nan, kai da Alhaji Awwal ko kuna nan ma da yawa ma wanda suna nan. Aka ce zuwa ya wurin ma'aikatar da suke aiki. Ina jin na faɗi magana ma rana ita, kada mu ci lokaci kawai, kun ma ji ta ai, ba ma sai an maimaita ba, ba sai mun maimaita ba, sai kun riga kun ji ma an gane. Amma kaga saboda haɗarin aikin shi sai ya koma ya zaɓi wancan dan kada ya rasa aikin nan. To mace in tana aiki a wurin da yake da rikici, yana da abun nan, ran da aka zo wata ran da gangan ma za a shigar da ita cikin matsala, sai ta nemi ya za a yi ta fita daga matsalan nan, sai a nuna mata hanyoyi da yawa da za ta fita, da za ta bi ta fita daga wannan matsalan. To ma dai wannan mu bar shi ma a nan kusa kusa, halwa. Idan ana neman ɗiyarka aure, ka yarda an nemi izininka, ba sai ka ware masu wuri ba inda za su riƙa tattauna a fili, kowa na ganin kowa ma a cikin gida. Amma lungu, taɗin lungu, malam, akwai matsala ciki. Mun sha bayanin nan ya maimaitu da yawa. Na gaya maku akwai wurin da yaran nan in suka zo taɗi, wani lokaci kawai sai ta shigar da shi cikin hijabi, kawai shi saurayin, wai bebinta ne, wai ta shigar da shi cikin hijabi ya sha mama. Ka ji fa, daga taɗi an fara shan mama, ta ce kuma bebinta ne, wai my baby. Ranar nan da ne maganar nan suka dinga fashewa da dariya. To sun san haka ake yi ai. Sai ta ɗaukai kawai ta tura shi cikin hijabi. Ka zo kawai ka ga mutum ɗaya zanne nan, ko su biyu ne, shi bebin yana can ciki, wai yana shan mama, ya zo ya sha mama. Yanzu saurayi ya gane wannan har ya sha mama, ya sha mama, ya sha mama, kuma daga baya ya dai aure ta, ya gama shan mama. Malam Sani, ka ji fa? Za ka gansu in a unguwa ne, duk inda suka bi suna taɗin nan za su kakkashe gulob. Da ka sa gulob da sun kashe shi, da ka sa gulob da sun zo sun kwance shi saboda suna taɗi. Kuma gashi sun rena mutane. Na taɓa gaya muku wani liman fa a masallaci ya tashi ya ma mutane nasiha, ya ce masu, jama'a, kun ga 'ya'yanmu aure fa muke so su yi da mutunci. Yau fa in aka, kuma na ba ku misalin nan ko jiya, na ce maku yanzu yara fa 'yan mata za a yi masu aure, da sun shekara ɗaya ba su haihu ba, sai kaga ana ta tambaya, to lafiya ya aka wance ba ta haihu ba? Da an yi auren nan shekara ɗaya, to inda baka tattare ba ka bar ta aka saka ga, ya kake tunanin za a yi ma? Saboda haka limamin ne ya tashi ya sanar a masallaci, ya ce jama'a, mu kula da 'ya'yanmu, amana ce Allah ya bamu. 'Ya'yan nan su daina zama wani wuri cikin lungu su yi ta. Wallahi akwai lokutan da aka yi a nan garin nan, malam, 'yan matan unguwar Kana sai su tafi unguwar Sarki taɗi, 'yan unguwar Sarki sai su zo a Bako taɗi, saboda su zauna a layi su yi abin da suka gana ma. Ko ka zo ka gansu, shi baka san shi ba, ita ma baka san ta ba, baƙi ne, ba a kore su, ba a ce masu komai. Me ya kawo ɗan unguwar Sarki ya taho shi da budurwai sai ya zo a Bako sannan ya taɗi, in akwai gaskiya? Kuma ku ku bari. To saboda haka shi ko wanda ke da mota dama, ko dai ya ɗauke ta ya saka a ciki, ko kuma ya ɗauke ta a motar su bar wurin masu koma wani wuri can daban inda ba kuma tunanin za su zo wurin. Sun gama abin da suke, ɗauko ta ya maido gida, ya so mata kaza da dankali da shawarma, ya zo ya miƙa mata kawai shige gida. Ita uwar da ta gansu ta dawo, yau hakkin dawo da inna mi kika kawo mana kuma shawarma? Ita ce shawarma ko yau za mu ci shawarma? Kai wannan saurayi Allah ya mai albarka. Ba su san me aka yi ba, ba su shi dai ya kawo shawarma da biredi da wannan mai hushin da donut, ya sayo da donut Da ice cream, har tsohuwa sai ganta, mu ma ba mu ice cream mu sha mu ga yadda yake. Ta riƙa tsohuwa na tsotsan ice cream. Ita bata san me aka yi da ɗiyan nan tasu da aka ɗauka ba mota. Ba wanda zai tambaya. Sun yi awa 1, sun yi awa 2, sun yi awa 2 ba gama komi ba. Awa 2 sai su je Zaria ma su dawo. Ba wanda zai tambaye ta, ba wanda zai wani abu. Maganan halwa ma, ai kaga bata wannan ana maganan halwa, ai kwana ne kawai ba su tare ba. An yi awa 2, baya nan ya ɗauke ta ya tafi da ita. Amma mutane sai su zama su damu ba. Limamin nan ya zo ya sanar ya ce da Allah gaya ma iyaye su daina, ya yi sanarwa a masallaci. Ta ran nan saurayi ya zo taɗi kawai, yarinya ta ce gaskiya za ta tafi ƙarfe 9, ita ta gama taɗi za ta shiga. Ya ce saboda me? Ta ce babansu ya yi faɗa ya ce daga yau duk wanda ya wuce 9 shi zai rufe gida ne kawai. An masu nasiha a masallaci. Ya ce a masallaci? Wani masallaci kenan? Aka ce masallaci kaza. Haba malam, sai ga sun yi sammako gidan liman, an kira liman, wurinka muka zo. Ya ce to muke tafe da ku? Suka ce mun zo ne mai maka shedi. Ashe kai ma ɗan tsurku ne? Ashe kai ma ɗan sa'idawa ne? Ya aka kake sa mana ido akan yan matan mu haka ke wa kana cewa wai abun nan ba? Ce ni ina ruwana da ku? Suka ce da ruwan mu da kai. Ai muna da budurwa ta ce kai ne kai wazi a masallaci, baban su ya hana mu taɗi. Dan haka in ka ƙara shiga cikin al'amuran mu za mu yi maganin mutum. To amma kuma al'umma ba sai su yi shiru ba. To saboda haka wannan halwa kaɗaita ba a ce kada nemi aure ba, amma a nemi aure da tsari. To wannan fa wani hawi himan na kawai na kawo muku nan shine sharhin. Amma kaɗaita da mace daga kai sai ita a cikin gida, daga kai sai ita, ko ka zo gidan kana bako, ko abokin mijinta ka kaɗaita daga kai sai ita, duk babu, shari'a bata ce haka ba. Wasayyara, ko a mota daga kai sai ita kai kaɗai, duk shari'a ta hana. Dan abin da zai iya faruwa zai faru. To kana da mashin ne, kana da keke napep, kana da motar nema kanta, akwai dai haɗari, sai dai kai taka tsantsan. La yahillu li rajulin an yakhluwa bi imra'atin, baya halatta wani namiji ya riƙa kadaita daga shi sai mace wadda ba muharramansa ba. Wala limra'atin an takhluwa bi rajulin ajnabiyyin anha, ko ita mace ta kadaita da wani namiji wanda ba muharraminta ba, ajnabi ne, ta kadaita da shi fil baiti, a gida shi kadai daga ita sai shi, aw sayyara, ko a mota, aw nahwi zalika, ko abin da ya kama da wannan. Liqaulin nabi sallallahu alaihi wasallam, saboda annabi ya ce la yakhlu wanna ahadukum bimra'atin illa ma'adhi mahramin, kada wani ya kuskura ya kadaita daga shi sai wata mace, to sai dai in akwai muharrami a tsakiya, ko mijinta, ko ɗanta, ko wanta, ko babanta, ko wani mai abun nan ba. Shi yasa dole kakka buɗe wannan ƙofan. Nan tuntuni muke sa ƙa'idan mu, mace ta zo ta ce wai malam ina so in ganka, kace saboda me? A ina da magana ne. To ku zo da babanki, ko ku zo da mijinki, ko ku zo da dattijan da ga kunan tare, ki faɗi masu maganan ki ma su zo su faɗi. Amma mutum ya buɗe ƙofan kaɗaita da mace kowace ta ga dama ta zo ta tare ka hanya, ta ganka hanya, ta ce kaza, ai ma ka haɗu da ita hanya ba ma san ta ba kawai. Tana tsaida ka, assalamu alaikum malam ina da magana. Kina da magana a gidan uwarwa? A ina? A ina zaki magana? Ka wuce kai tafiyar ka. Ni fa na gaya maku, in kana so ka zauna lafiya a wannan zamanin, ko almajira ce ta tare ka a hanya, ko mai tambaya ta tare ka a hanya, in dai ba cikin mutane kuke ba, wata ta tambaye ka assalamu alaikum malam Sani, da Allah ina da tambaya, wuce ta kai tafiyar ka. Kana nan kana wannan gangancin, wata rana wani sai ɗauke ka hoto. Yanzu yadda aka saba da kai ɗin nan, wani na ganin ka nan ba a sa shi ba a koyi ba, sai ɗauke ka hoto. Shi kaga malam Sani tsaye da wata mata, ko shi ko ba zai maka tunanin alkhairi, ko diyarka ce ko ƴar uwarka, kawai haka zai fassara ka da wata mummunan ma'ana. Sadaka wannan, in ka gama da almajira a hanya ta tsare ka ta ce assalamu alaikum, da Allah ina neman ta tsaya za ta yi ma wannan turancin, kai tafiya ka kai banza da ita, ka ba wata inda ba tuhuma. Amma wallahi kana miƙa wannan sai a ce wani ya ɗauke ka hoto ya ce ga kana har ka miƙa mata wani abu, ko mi ka miƙa mata, zai yiwu namban wayan ka ne ka miƙa mata, ko ita ta miƙo ma. Matsaloli idan suka zo suka zamu, ka ga matsalan yanda rayuwa take, to ka ɗauki izina, kakka bari ka ce sai ya zo ma. An yi waɗannan da yawa dan a sama mutum tarko. Sauran abubuwa kuma ka dogara ga Allah kawai, domin mai neman ka da makirci, hanyoyin da zai bi To Allah kaɗai ya san iyakarsu. Shi yasa ɗazun nan karatunmu da muka yi neman kariya da irin waɗannan makiran aka yi magana isti'aza, ka nemi tsari daga waɗannan shaidanu. Kaga dai Annabi matsayinsa da kariyar da Allah tabaraka wa ta'ala ya bashi shine babban abin da ya kamata ku lura a karatun nan. Ku dubi matsayin manzon Allah, ku dubi kariyar da Allah ya bashi, amma fa shi ya karantar da mu wannan addu'an dan neman tsari daga mugun aboki ko mugun da ke maka makirci kai baka sani ba. Saboda haka kada ka yi in sauran wani abu kuma ya faɗa ma a ce to ya zama kaddara, ba yadda za ka yi, ka yi taka tsantsan. Saboda ana cewa kaddara ba ta taka tsantsan bai maganin kaddara, amma kuma in ka yi ba za a ce ka yi ganganci ba. Ya fito ko? Saboda haka kada yi. Wa fihima ya zo annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala. Kuma ma ni wai abin da ke mani mamaki yanzu, wanda ya zo neman aure, wanda har ya nemi izini, wanda so yake ai ta magana har abin ya tabbata ma wata ran ayo gayya a ce za a zo a ɗaura auren, to me na ɓoye ɓoye kuma? Menene za ka ɓoye kai da kake so ma abin ya fito a san kana neman, a yadda kana nema, har a zo a ce ka zo a yi aure? To me na sai an ɓoye inda gaske ne? Wanda ko kaga dama ɓoyewa zai, ai ba auren ya zo nema ba kenan. Shikenan ka ce su zo cikin gida, yaƙi. To me kuma yake so kuma ya ci gaba da magana da ita sai an je lungu? Me za a yi a lungu? In aure ake nema, a zo cikin gida mana, a zo lokaci kaza. Sai kuma sannan sai a koma wani lungu can, ko amma ba unguwa a tafi wata unguwa. Ba neman aure ake ba kenan, akwai wani kunji kunji. Saboda haka wannan wa fihima annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam ya ce la yakluwanna rajulun bimra'atin illa kana thalithuhuma shaytan. Annabi ya ce ba wani mutum da zai kaɗaita daga shi sai wata mata, su biyu, face shaidan ne na uku. Saboda haka shaidan zai ƙoƙari ya zo ya yi ta zuga su, ya zugo ta shi ya zuga shi, ya zugo ta shi a zuga shi, sai wani abu mummuna ya faru. Wal khalwatul muharrama, wato kaɗaita wadda take haram kada a yi, ma kanat ma ighlaqi darin, shine abin da za a ce a kulle gida, au hujratin ko ɗaki, au sayyaratin ko mota, wa nahwi zalika. Yanzu mutumin da ya zo taɗi, yanzu ana sanyi, ya zo da mota, in kuma suka shiga motar sai su sauke gilas. To kuma gilas ɗin fa sai ya sa mai tinted. Matashi in zai zo taɗi da ya zo taɗi, yana zuwa taɗi da motar shi kuma ba tinted. Sannan kuma yanzu ana sanyin nan sai a sauke gilas a zauna kuma cikin motar, sai sun fi rufe gilas rif na ko ana. To ai wani ma shi fa in ya isa ba, in ya zo mota a kunne ma zai bata, ko in ana zafi a kunne take motar, ya awa 2 kuma motar na kunne, suna nan zaune a ciki. Wai wuce gani aka tashi, ina ne ba za ka gani ba yau kun tashi karatu nan kuna gani ko sosai za ka gani mura an wane gilas duka, an tada mota tana kunne tana ta, suna nan ciki. To a wace kujera suke zaune, a wace kujera suke zaune, sai ka zo ka gani. Wani gaba ɗaya barin mota suke su koma kujerar baya su zauna su duka. Motar dai tana nan tana ta suna nan ciki. To me aka san ake yi? Shedan kuma ya bar su ta. Saboda haka ka gani. To amma ka ga maimakon wannan yanzu har in ka yadda ya zo har gidanka, har a shiga cikin mota a kulle mota, dan mi ba za ka fito ka ce masu shiga cikin gidanka ka ba su wuri su zauna ba? Kuma ka sani in an ce ina wance, ka ce ku ce tana waje tana taɗi cikin mota a kulle da gilas an rufe rif. To da wannan ku kira su cikin gida mana, ku ba su wuri a cikin gidan, ku ce ku zauna nan ku yi maganganunku da za ku yi. Ka san dai a gida ai da sauƙi, ko da wani abu ne suna tunanin wani ya bullo ko wani ya zo, ana giggitawa da dama dama. Duk da wasu mutane in suka ba su wurin sai su ce kada kowa ya je wurin, kuma kada kowa ya bi ta kusa da wurin. To me amfanin abin da kun ba su ɗaki kun ce kar su je kusa da wurin? Wata fada aka zo aka same ta da juna biyu malam, a cikin gidansu ne, a ɗakin uwarta ne, saboda in an je ɗaki sai a tafi a ba su wuri a ce ba kowa. Yaran nan da kuke gani a yanzu wannan sai ka yi taka tsantsan. Akwai wanda wata rana aka taɓa bani labari, suka zo suka samu illa da yarinyan, suka rasa yadda aka yi, da aka matsa mata, ashe wata rana ne za su yi tafiya, wai sai ta ce su suna da thesis, suna da exam da za su yi a makaranta, su kuma suna so su tafi, sai suka bar ta gida. Ana barin ta gida kawai sai ta kira saurayinta suka tare gidan, ta ce yana kokkoya mata abin da za su yi a jaraba, sai kuma su kwana tare.
Daga ita sai shi a gidan, ya kokkoya mata abin da zai kokkoya mata, su kwana tare, ya kokkoya mata kuma wani abin kenan. Aka yi sati ɗaya ba sa nan, ita tana nan zaune a gida, tana ta kwana da saurayinta a gidan, wai saboda za su yi jaraba. To in makarantar ta dame ku, ku sai ku fasa tafiyan, amma ku tafi ku bar budurwa cikin gida ita kadai, in ta gayyato abokinta ba. Kullum kuskuren da mutum yake yi, an yadda idan Allah ya baka natsatsar ɗiya, ka yadda natsatsa ce, amma kuma kakka yadda da cewa shaidan zai iya faɗo mata wata ran. To kakka yadda 100% ka ce wai kai ka yadda da ita, ko yatsa aka sa mata a baki za ta ci, ba za ta ciza ba. Wannan sai ta ciji hakkanka wata ran in ka sake, ba yatsan ma, ta cije ka aka. Ba a sakewa. In ka ganta natsatsa, kai ta addu'a Allah ya tabbatar da wannan natsuwa tata, amma kakka sake ta kawai ko ina za ta tafi wuri ba ta tambayan ka, za ta ji komin natsuwarta, kar ta fita sai da izinin ka. Budurwa tana gidan iyayenta, hakkin babanta ne duk inda za ta je sai ta tambaye shi, inda ya ga yayi masa ya ce ta je, amma kake daɗe, ko kuma ya haɗa ta da abokin rakiya. A tafi wuri kaza, ya ce to wane ya raka ki, ki je, ba komi. Baba, baka yarda da ni bane? Ni ko ne yarda da ke, amma yana tsoron shi dan kada ya faɗo maki a hanya. Saboda haka ga abun nan ba, kuma ke mace ce, kina da buƙatan kariya. Mai mutunci wani lokaci ko zuwa take wajen saye-sayen waɗannan 'yan abubuwan, tana so ta sayi wani abu, ai ɗabi'a ta ɗan adam yana fa son ya samu wani walawa wani lokaci. Idan yanzu tana da 'yan kuɗinta, za ta iya ta ce yanzu hanyar nan wajen unguwan Dosa da ake sassai da abubuwan nan, wata rana sai ta ji tana so ta saya. Inda namiji ne, ba kawai sai ta tsaye wata gefe ba, kawai je ya sayo masu su tafiyar su. In ta shige cikin su ba, tana shigewa cikin su nan zaka ga wani ya matso kusa da ita ne masa wata maganganu. Daga nan sai a samu wannan, ya yi magana da ita yau, ya yi magana da ita gobe, ya yi magana da ita wata ran. Can wata rana kawai sai mata dabara ya anshi lambarta ko kuma wani abu dai, ko kuma daga nan dai ya gano inda take. Ba shikenan ba, daga nan an fara wata magana wadda baka santa da ita ba, baka san dalili ba. Tattarewa ake. Ku kalli Salmanul Farisi, yana fa ba da labarin gidan da ya fito, ya ce su lokacin da suke gidansu, yake gidan, ya ce ana tsare su. Kalli misalin, sai ya ce ana tsare mu kamar yadda ake tsare zinariya, ko kamar yadda Larabawa ke tsare 'yan mata. Kalli yadda ake tsare zinariya, akwai mai wasa da ita? Tsare ta ake, kaffa kaffa ake da ita. To sai ya ce shi a gidansu inda ya taso ana tsare su kamar yadda ake tsare zinariya, ko kamar yadda Balarabe yake tsare ɗiyarsa mace. Baya wasa, baya wasa da ita, baya wasa, balle ma matar shi ko ɗiyar shi, baya wasa da wannan. Kana iya zama da Balarabe kana makwabcinsa, baka san yana da ɗiya ba sai radda ya gaya ma ɗaurin aure, baka taba ganin ta ba. To ya ka gani? In za a makaranta shi ke kai, in za a ɗauko shi, shi baka taɓa sanin ɗiyar shi ba, yana ma da ita. Amma mu ko kai ma da kanka ka ma fito da ita. Ba a aiken su, ba aikenta ba ne, ba harkan mace ba ne. Kana zaune a gida, kai ne kake ka za ka gidanka, in kai za ka sai bread, ka so bread ɗinka, in za ka saya da safe, in ba a so ba ka je ka so. Amma ɗiya mace ka ce mata je ki shago ki so man kaza, ka so ta saba da 'yan shagon kenan. Ba aikinta ba ne wannan. Ko ɗebo ruwa ba aikinta ba ne, ba aikin ɗiya mace ba ne ɗebo ruwa, kai ta sa ta tana ɗebo ruwa, ba daidai ba ne haka. Ɗiya mace tana da karamci, kuma tare ta ake yi a nuna karamcinta. Amma a ce a mace ta ɗebo, ku dubi fa yadda ake sa 'yan mata ɗebo ruwa, kaga budurwa balagagga ta ɗauko ruwa kuma ta ɗaga hannuwa haka, komi nata ana gani. Ba daidai ba ne. Mu fa ba maguzawa ba ne, ku tana mu musulmai ne. Aikin ta ne ɗebo ruwa, aikin ta ne ɗauko waɗannan abubuwan, a sa ta ta ɗebo ruwa. To wani ma hamma ta shi ma sai ya sa ɗebo ruwan, ba abin da ya dama. Ita ce za ta je famfo kusa da gida, ana da borehole, matan shi su je su ta jido ruwa, yana gani mata shi ce. Nan muka yi karatu da kunan cewa in dai matakka ce ke ɗebo ma ruwa, matakka ce ke nemo ma itacen da za a ita ke zuwa kasuwa ta yo sayayya, ta dafa ma abinci ka zo kai, ba abin da ka sani, wannan ba hidimar ka bace. To sallah ma da azumi da hajjin da kake yi ka bari, ba a so. Shehu Usman bin Fodiyo ce ta kwanaki sai da muka fito da har littafin nan muka karanta muku kaji da kanku. Ba daidai ba ne, kuskure ne sosai. Balle ta ce ta hudda da maza, a ce wai ita tafi sanin arha. Ita kai kayan sayarwa ne suka fi arha a wurinka ko matarka ce tafi arha a wurin mutane? Rashin kishi, the youth wanda bai kishin matar shi sunan shi the youth.
Wanda bai kishin 'ya'yan shi mata ma sunan shi duyuth. Duk wanda bai yin haka nan, bai kiyaye iyalinsa, bai kishin iyalinsa daga irin wannan cakwakiyan, to kuwa cewa aka yi an ma haramta, an rubuta sunan shi, an ce hurrimatil jannatu ala duyuth, an haramta aljanna ga wanda bai da kishin iyalinsa. Saboda haka kada yi wa ma istitarin anil a'yuni aw ma istitarin anil a'yuni, ko a shiga duk wani wuri inda zai iya rufewa idanu ba za su ga mutum ba a wurin, a shiga ɓoye, kada a yi. Fa hadhihi khalwa muharrama, yin haka in an yi, an yi khalwa muharrama. Wa hadha dabtuha, ay dabataha al fuqaha, wa kadha dabataha al fuqaha, haka malaman fiqh suka yi. To misali yanzu ka gani nan, ni na san akwai lokacin da kafin wannan abubuwan a zo nan yanzu dama su keke NAPEP su ma akwai wanda yake da runhwa da wani marfi haka har datsewa ake. In ya je taɗi sai ya kira yarinya su shiga ciki, ka ganta kwance a cikin keken, suna zaune a ciki nan za su zauna ka su kai 11 ko 12 na dare suna nan kulle cikin wannan ɗan ɗakin. To me bambanci shi da ɗaki? Tunda ba zuwa za a leƙa ba. Ya sa kiɗi kuma gwagwam gwagwam gwagwam, duk maganar da suke ba mai ji. Me suke a cikin ɗan ɗakin nan? Me suke a cikin ɗan ɗakin nan? Sai da ta ɓaci kawai sai a ji. Yaya ma akai akai haka? Ga yadda aka yi nan a ƙofar gidan ku cikin keke an kulle. A zo da keken a ɗauko yarinya a kwantar da ita cikin keke, kai kana nan zanne cikin gida. To wannan fa khalwa kenan kawai. Na takwas, istiqdam al-khadam wa sa'iqina wal khadimati min ghairi daruratin ay muhalla ko muhilla. A ce Na muliha ko yawwa, gaskiya ne, muliha ne. Wato amfani da masu gida, aikin gida, hidiman gida. Za a iya ɗauko gansame min ƙato yana aiki a cikin gida, ga manyan 'yan mata a gidan, ga kuma wataƙila gashi nan dai ya shiga ko ina shi kuma mai aiki ko direba. Haka ne ko? Direba ma wani wai sai ya ce ya amince mai 'ya'yan shi kawai duk da manyan da ƙananan yana hudda da su wadda kai kanka ma baka san irin ta ba. Ya tafi da su inda suka ga dama, in aka riƙa bashi kuɗi su riƙa cewa ya kai su inda suke so. Ni ba na gaya maku wata rana sai da na zazzagi uban wani direba a Islamic Learning Center, domin abin da yake faruwa akwai yara manya kawai sai ya je ya kai su wani wuri su ki zuwa makaranta, sai bayan kawai an zo tashi sai ya je ya ɗauko su daga inda ya kai su, sai ya zo ya haɗa da 'yan ƙannan ya kwasa. Ina lura da shi, ina lura da shi, wata rana kawai sai da ya zo zai shiga da su ya na tare shi. Na ce ina ka fito da su? Ya yi shiru. Na ce ina gidan uban wa ka fito da su? Ma sosai ka ji. Na ce ai na lura da kai, kuma yanzu nan zan sa a kira babansu in gaya masa abin da kake. Saboda ai na lura da da yawa ba ka kawo su makarantar, in sun zo sai ka sauke ƙananan ka tafi da manyan, kuma yanzu ka kai su inda ka kai su ka dawo, sannan ka zo ka ɗauki ƙananan duk ka riƙa mai da gida kana cewa kun je makaranta. To tsaya yanzu a kira baban. Ya dinga ba da haƙuri, ya dinga, na ce na ai sai an gaya baban su cewa ka ku kuma ina ake kai ku? Suka yi shiru. Kai su yake yawon su, ba sa zuwa islamiyyan kwata-kwata, sai ya zo da su ya aje ƙananan ya wuce da manyan, ya kai su inda zai kai su. In ya zo ɗaukowa sai ya biya ya fara kwaso su, sai ya zo ya kwashi manyan. Kuma kaga tsarin makarantar inda manya suke daban, inda yara suke daban, su ƙananan ba sa ganiya. Na zazzagai na ce mai wallahi sai na ya ce ai wallahi in aka a yi haƙuri mana an gama daga yau an gama. Ya sai su ce in kai su wani wuri, ce kai kuma sai ka goyi baya, ba sai ka ƙi ba, ba makaranta aka ce yanzu iyayensu sun san kana kai su wani wuri. Ya yi shiru. Ka ai makar amana aka baka kawo su makaranta, in suka ce ka kai su wani wuri sai ka gaya ma iyayensu, yaran nan fa in naje ɗauka su ca suke kada in aje su makaranta in kai su wani wuri, shikenan. Amma shi ya fi son su yi shiri da yaran kada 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 a bata. To gaskiya mu ma muna goyon bayan ɓanna. Kana direba an sa ka abin da ba daidai ba sai ka ce ka yi, ba a yin haka nan. Amana ce aka ba mutum. Saboda haka in ba da buƙata dole ba ma ba a buƙatar su. Wal khadimati, ko kuma masu hidima. To su mata yanzu sun fi jin tsoron a ɗauko mai aiki mace akan a ɗauko namiji da zai ta cuɗanya da su da 'yan matan gidan. A'a, ita abin da take tsoro a mace kawai shine kada shi kuma mai gidan ya wuf da ita. Ce wallahi tallahi kakki yadda ɗauko maki mai aiki, in ko za a kawo maki to a kawo maki 'yar ƙarama ko kuma mummuna.
To ai mummunan da kike gani, ke ce kike ganin ta mummuna, in ma wannan kike gudu, shi in ya so ta ba mummuna bace a wurin shi. Likulli saqitin laqitin aka ce. Duk wani abu da yake faɗuwa ƙasa akwai mai tsintar shi, shi in ya gani wani abun ka wurgas, wani in ya gani sai ya ɗauke. Ba kwa ganin da safe sai ga yara na bin bolar da kuka zubar, suna dubawa, su suna ganin wani abun sai ga suna rige-rige suna so shi. To shi ma haka din wani yake. Duka ko ina akwai haɗari, taka tsantsan kawai za a yi. In dai ba ko ta buƙata muliha ba. Kuma ma babban illan ma su masu aikin nan ana iya samo wanda ba musulmi ba. Akwai su yanzu a gidaje da yawa, mai mai hidima ba musulmi ba ne, ko mai mata hidima ba musulma ba ce. To ƙananan yara kuwa sai su maida su irin addinin da suke yi ba a sani ba. Sai yaro ya fara addu'an Kiristoci ba sani ba, saboda za ku tafi gidan gaba ɗaya ku bar su. Ina yara? A ce an baro su gida. Da wa kuka baro su? Da mai aiki, ko namiji ko mace. Da haka daga nan su dumulmula su ba ku sani ba. Mun taɓa nan wata rana aka samu wani case, aka zo aka samu yaro, aka ce yaro yana da ciwon AIDS, aka kai shi asibiti, yana ta rashin lafiya, yana ta rashin lafiya. Ran aka je aka ɗauki jinin shi, aka ce yana da cutan AIDS. Aka dawo, iyayen nan suka yi ta mamaki, ya aka yaro ya samu cutan AIDS? Aka gwada su, dukkan su lafiyar su lau. A'a, aka gwada sauran yara, yaro lafiyar su lau. Ba sai kawai wani mutum, wani kawai abun nan ba ya ce, "Kuna da mai aiki a gida ne?" Aka ce eh, suna da house girl. Sai aka ce a kawo ta a gwada ta. Ta ce ina, ba za a gwada ta ba. Aka ce ƙarya ki tashi ƙarya. Da aka gwada ta, ashe ita ce take da AIDS. To yaya aka yi? Aka matsa kawai sai ta ce in an bar su da yaron ne sai ta riƙa kama al'aurar shi tana wasa da shi, tana sawa a jikinta. Shine daga nan ta nasa mai ita. Yaro namiji, ɗan ƙaramin yaro matashi, mai aiki ce ta goga mai. Shi ya san wani abu? Ba nan ba kawai, a ƙasashen Larabawa. Ina da kaset da littafin da ake cimma Fali Zati Akbadikum. Malamin yana kuka yana faɗin wannan masifan. An samu yaro dalilin wannan da cutan AIDS ta dalilin mai aiki. Wani gidan kuma ma yana kuka, malamin ya ce shi abin da ma ya bashi mamaki, aka ɗauki mai aiki a matsayin mace, ashe namiji ne ya sa kayan mata. Ya zauna a gida, akwai 'yan mata guda uku a gidan nan, duk ya ɓata su ba sani ba, ana cewa mace ce. Sai da guda ɗaya ta yi ciki, Malam Sani. Aka je asibiti, likita ya gwada, tana rashin, aka je likita ya gwada, ya ce ciki gare ta. Baban nan ya ce, "Ni ya ma za a yi a ce ciki? Shi 'ya'yan shi fa bai taɓa barin ma sun fita ko sun je wani." Aka ce ciki dai gare ta, in baka yadda baka je wani asibiti ka gwada. Ya ƙara zuwa wani asibiti ya gwada, aka ce ciki gare ta. Ya ƙara zuwa na uku aka gwada, aka ce ciki gare ta. Sai ya dawo da ita gida, shi da maman suka tsare ta, ya ɗauko wuƙa, ce wallahi sai ta gaya mai yanda aka yi aka samu wannan cikin, in ba haka ba kuma gare ya yanka ta da ƴan uwan shi, abokan shi su ji cewa ɗiyar shi ta yi ciki ba dalili ba wani abu. Ai shi za a ma tuhuma, daga shi, daga ni sai ku sai mai aiki a gida, a ce kina ciki kuma baki taba zuwa kuma inda kike zuwa, to ya za a ki samo shi? Malam da ta ga da gaske yake yanka ta zai, ta ce a tsaya, a tsaya, a tsaya, mai aikin mu ne. Mai aikin ku? Ban gane mai aikin ku ba, mace. Ta ce ba mace bace, namiji ne. Namiji ne? La haula wala. Sai yan sanda aka kamo, aka kawo mai aiki. Ashe sangargar ne, namiji ne. Wallahi namiji ne. Kuma wajen shekarar shi 3 fa a cikin gidan, yana sa kayan mata, yana zaman shi a matsayin mace, yana yin motsi da komi irin na ya iya. Malam da aka matsa mata, ke kaɗai ce? Ta ce ba ita kaɗai ba ce, duka yan uwanta ma tare, matansu ne, matan shi ne kawai, kwana ma yake raba masu kawai. Shi ma ya yi mata uku a cikin gidan iyayenta. Ina gaya muku, ina da ma kaset ɗin, malami ne amma fashewa da kuka yi. Ya ce wani kuma shi yaron da aka zo, malam, za a kwantar da shi, mai aikinsu ta tafi hutun Christmas kamar irin yanzu, arniya ce, ta tafi ƙasar su hutu. Shikenan kawai sai aka zo, yaro ya zo zai kwanta, kawai sai aka ce kwanta, ya ce na shi ba zai kwanta ba. A'a, aka ce saboda me? Ya ce saboda ba ya addu'a ba. Ya ce addu'a? Wace irin addu'a ta koya ma? Sai kawai ya haka, ya haka, ya ce haka ake yi, haka ta koya mai addu'a. Sannan kuma yanzu ba a yi mai abu na biyu ba. Aka ce mai abu na biyu? Ya ce rigingine take ta ɗauko shi ta kwantar da shi bisa ƙirjinta. Saboda haka shi wannan ne ba a yi mai ba, don haka yau ba zai bacci ba. Ka ji abin da mai aikinsu take mai. To za ku ji su da yawa, da yawa, da yawa, da yawa. Na taba gaya maku nan wata da ta bugo tana tambaya, ta ce malam, ita tana cikin haɗari. Menene?
Ita ma ba ma wai komi take yi ya dame ta ba, ita tana aiki a banki, amma in za ta tafi sai ta bar ɗanta, wai sai a yi wani baby friendly ko kuke ce mai ko menene, sai ta matsi mama, ta matsi mama, ta cika mai butun kwalba ta bada, sai ta ba mai aiki ta ce in an jima ki bashi, in an jima ki bashi wannan. Yarinya ko in ta tashi ta yi ta sha rabi, ta bashi rabi. Hawa in ta dawo daga aiki, in yaro ya damƙe ta kawai sai ta ga gaba ɗaya kamar bai ci komai ba tun da safe. Ran nan sai ta tambaye ta, ta ce zo, ta zauna, ta ce wai in na baki wannan abun na ce ki ba yaro, ya kike yi? Ta yi shiru. Ta ce bashi nake. Ta ce duk duk ya kike yi? Bashi kike yi? Naga in na dawo sai ta ce gaskiya gaskiya anti, ba zan maki ƙarya ba, ina shan rabi ne, ni ma in bashi rabi. Sai ta shanye rabi, ta bashi rabi. To ita abin da ya dame ta da ta ji an ce in aka sha maman mace to an zama 'ya'ya wurin ta, ba aure tsakani. Wai ita yanzu to wannan kahirai ta zama diyarta, shi ya dame ta ita. Da janye mamanta ta zama diyarta, yanzu ta zama ƴan uwar ɗanta kenan. Ita maganan fatawa da ya dame ta kenan, ba mi ake ba take yi. To saboda haka zaka gani a tafi neman kuɗi, amma kuma za a samu matsala. Dole wani abin sai ka bar shi saboda wani, to sai ka zaɓi wanda ya fi muhimmanci ka ɗauka kawai. Amma rayuwar duniyar nan cike take da abubuwa ba kun ji. Saboda haka waɗannan shine illansu kaɗan fa kenan ma. To amma in kana sa'iq wal khadima zawjaini muslimaini fa hadha akhaf wa mubahun. Wannan yanzu ya za a ce abun nan ba, ya ce wai idan direban da kuka ɗauka da shi da matar shi, dukansu mata da miji ne, sai kuka ɗauka shi miji direba, ita kuma mata mai maku hidima a gida, to da dama dama, tunda za a fita tare sai su fita tare, ko za su fita da 'ya'ya, shi ya sa matar shi a gaba kuma ya sa wanda zai sa a baya. To wai shine da ɗan dama dama. Fa hadha akhaffu wa mubahun, wannan yayi. Wa rubbama kanat ay man la zawja ma'aha min al khadimati shabba laha raghabatun fa yahsulu al munkar. Yace in ko ba haka ba, da yawa ana iya samun wadda bata da miji ce kuma cikin hidima masu maku hidima ta zama budurwa ce, to wannan fa yafi zama a samu mummunan abu. Wata rana na yi magana da wata tana Saudiya, tana bani, tana tambaya ta, ta ce aikin nan fa da suke akwai haɗari. Ta ce wata rana sai inda take aiki, sai mai gidan kawai sai matar shi ba ta jin daɗi, sai tafi da ita ya kai ta asibiti, ya bar mai aiki a gida. Da ya je asibiti, tana layi inda za ta je ta ga likita, kawai sai ya saɗaɗa ya dawo, ya ce mata yana zuwa, sai shi ya dawo gida. Ta ce tana shara kawai sai dai ta ji ya yi tsalle ya hau bisa bayanta. Wallahi Malam Sani ina gaya ma. Sai ta ce kawai sai dai ta ji ya dawo ya yi tsalle bisa ya hau mata baya. Ta juya, suka dinga kokowa a yadda ta ce fa, suka dinga kokowa, ta samu ta kwaci kanta da ƙyar. Da ta gaya ma ƙawarta, ta ce mata ga abin da aka yi mata, sai ta ce to ai abin da ke faruwa kenan, ni na yi mamakin ma da har yanzu ke ban jikin ce an maki wani abu ba sai yau. Kaji Malam Sani? Mu muna da labari kwando kwando. Kana zo da wata yana zo, kana zo in na shige cikin ɗakin nan, in ka ji labarai da za su zo sai ka sha mamaki. Bugowa mutum zai yi ka gani ya ce audio, wani ya yi ya zo. Yanzu suna nan cinkoso, yau kwana 2 kenan ko kwana 3 ban buɗe abin ba kwata-kwata, na bar shi kawai ya huta. To yanzu nan in na buɗe shi, in ka gar diddigin labarin da za su riƙa shigowa, duk inda na buɗe na ga wajen gashi nan nan ba iyaka. Za ka gansu ga su nan, labari ne ba iyaka. Za ga wannan. To yanzu menene za a ce? To ba kun je kun ce kuna son kuɗi ba, sai da za ku yi. To haka za ka ji labarin nan daban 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 daban. Balle waɗannan cikin gida ne, su dama an hana ba kai saka wata ɓanna can waje ba. To in ka samu ta cikin gida, wanda cikin gida ma wa ya san abin da ake gudana. Ita ta ce wani kuma zai zo ne ya je banki an so sababbin kuɗi. Dama ba kuɗi kuka zo nema ba, ya nuna maki, ya ce, ya nuna, ya ce wannan duka duka ko bai, ya ce duka zai baki, amma abin da yake so su je ɗaki haka kaman yaran kurame. Tunda ya ga ba ta jin Larabci, ba za ta gane abin ba, ya nuna mata kuɗi, ya ce in tunda kuɗi kika zo nema, ya ɗauko kuɗi ɗauri dame dame ya nuna mata, ya ce ga wannan, yanzu yanzu nan za ta samu yau. Ya ga matar shi ba ta nan ko ta je asibiti. Ya je asibiti, wannan fa asibiti ya je ya baro ta can, ya lallaba ya zagayo ya dawo gida. Masu hidima. To nan ɗin fa Can ma an yi tsiya balle nan. Wa man arafa ahwalal buyuti, wanda ya san halayen gidaje, min ahwalil khadami, na halin da ke faruwa na masu hidiman nan a gida, wasa'iqina, da direbobi, ha alima anna kathiran minan nasi qad waqa fi munkarin wa ithmin. Kuma ko ku nan yanzu da za a ce ku yi magana, kowa da nashi labari, zai san cewa mutane da yawa sun bada cikin abun ki da zunubi a irin wannan. Wa huwa la yash'ur, mutum bai ma sani ba ya shiga ciki. Wa qalla man yushaddidu riqaba alal khadimati, zai wahala, akwai da mafi karanci mutane yan kaɗan ne zaka ga yana tsananta kulawa da masu hidiman nan. Wa ya'muruhunna bil istitari wal ihtishami, ko kuma ya umarce su, su masu aikin. Mai aiki ce zaka ce mata ta riƙa sa hijabi in baki sun zo, ko su zo abun nan ba. Wani shi dalilin nan zai zo ya ga mai aikin shi kuma kai kuma baka gidan, shi ma ya zo wurin mai aikin, ko shi ya alkawari da ita a aike ta kasuwa ko a aike ta wani wuri, ta wuce wurin shi. Wata wata rana da ta yi magana, ita nasu yaron ne, baban ya dawo gida, wannan a aikace ne. Baban ya dawo gida ya tarar da yaro kawai gida yana ta kwantsama ihu, yana ta ihu. Ashe in sun fita sun aje yaron, ita ma mai aikin sai ta aje yaron kawai ta fita ita kuma kusa da gidan, ta shige wani gida ita wajen wani saurayi a cikin gidan, ta bar yaron nan ya ta rantsama kuka. Ranar nan baban ya dawo, shi yana wani wuri ne, sai ya zo gida kawai, ya zo gida ya tarar da ga yaro a kan kujera ya yi kuka har ya gaji, ya yi bacci, ya yi goho, ya yi bacci, ba mai aiki. Ya jira, ya jira, sai da ya wajen awa 1 a gidan, mai aikin bata dawo ba. Haka ashe haka ake ma yaro, haka ake masa, banda duka. Na san masu kalle kalle kun gani a bututu inda aka kyamarori suka riƙa ɗauko hotunan masu aiki yadda suke jibgar yara ƙanana a gida in ba kowa, su dinga ɗirkar yaro, ai ta ganin yaro ko yarinya na ramewa, ashe mai aiki ne ke kilashi in ba kowa a gidan, ta dinga tafka mai mari, tana tafka mai duka. To sai aka sa kyamarori a cikin gida, an ga yaro ana an rasa abin nan, sai su riƙa sa kyamara. Ashe kyamarori na ɗaukar hoton abin da ake ma yaran. Aka ce to ku kalli aikin da house girls suke yi a cikin gidajen mutane. To wannan kaɗan suka ɗauko. Wa huwa la yashur, saboda aka abun nan ne. Wa ya'muruhunna bil istitari, ka ce in sun zo su ba da wuri, su za ku ce ma su kawo abu. Wal ihtisham, da sa hijabi, wa luzumil buyuti, ko kuma zama cikin gida, su je su kwaso. Wa man arada salamata lidinihi, dan haka duk wanda yake son ya kuɓuta ya zauna lafiya a addinin sa, mimman istaqdama khadman, ga duk wanda ya ɗauko masu aiki, falyamurhum bi awamiri shar'i, to ya umarce su da abin da kuma shari'a ta ce. In musulmi ne ko musulma ce, ku tabbatar tana sallah, ku tabbatar tana kaza, ku tabbatar tana kaza. Wal yuhassin baitahu, mutum ya katange gidansa, wa nafsahu, da kansa, wa waladahu, min zaigi sa'iqina, daga karkatan direbobi. Wani direban ma shi zai koya ma yaran shaidanci, ko kuma a riƙa yi da shi ba zai faɗi ba. Na taɓa gaya maku wani yana da yara 'yan mata gidan shi, yara mata biyu, namiji ɗaya. Ashe direba ke kai yaran ma wurin shan ƙwaya, suna shan cocaine, amma bai iya faɗi ma mai, sai dai su ce kawai a ɗauke su, maman su ta ce a kai su kawai. Aka kai suna ta shan cocaine. Wata rana suka zo suka yi ta fasa kayan gida, aka ce wai jinni sun kama su. Aljanu ma fa sun kusa su fito su yi ma mutane zanga-zanga, su ce ƙaryar da kuke mana ta isa. Sai a zo a je a yi wani iskancin da ba ruwansu, sai a zo a ce su ne, ko ba su ba ne. Tun ya je ya sha cocaine yana ta hauka, aljani ne mai sai wani abu na ruwan aljani. Sai dai shaidan kawai a ce shaidan ya ziga su, amma waɗannan da ake cewa su ne, me suka yi masu? Wa takshifu alkhadimati, sannan ba haka nan mutum ya riƙa lura da wa takashufil khadimati, ko masu hidima su riƙa fitowa haka nan a buɗe, ba sa sa hijabi. Wata ga ganta ganɗareriya, daga ita sai siket sai riga, komi jikinta ana gani gandar gandar. A ce ke kawo ruwa, ta ce to. A ce ke kawo kaza, ta zo ta kawo, gandar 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 gandar. Wani daga nan in ya ganta kawai shi wannan laƙiɗin ɗin shi yake so, sai ya dawo ya ce gaskiya shi ya ga house girl ɗin gidan wane ta yi mai, sai ya nemi yadda aurenta zai yi, sai ta zuwa gidan baka nan, ko kuma ya shirya da ita ta riƙa tadda shi gida ita kuma ƙarƙashin ka ne. Wallahul musta'an. Abin ba daɗin ji. To gashi nan ma ƙari na biyu na tara, ikhtilatul khadamu bin nisa wal khadimati bir rijal, cuɗanyan masu hidima da mata. Idan yanzu kana da mai aiki namiji, to ba zai zo ya shigo cikin gidan ba ne?
Shi zai kawo in ma irin inda kuka je kuka hau ƙololuwan nan kuka zauna ne, da kai da 'ya'yanka da kowa, 'yan mata su zo su zauna, ba hijabi za su sa ba a gidansu. To amma kuma mai masu abinci, mai masu hidima, namiji ko direba cikinsu fa zai zo, ana zaune zai zo ya kawo sako, ko ya zo wurin, ko ya zo ya zauna, kai ta bashi sako, ga kunan duk zaune tare, ya ga matarka, ya ga 'ya'yanka, ya ga ma 'ya'yanka balagaggu manya, duk ya gani. Ran da aka ware shi da an bashi kuɗi ya sifanta wata, zai sifanta kowa a gidan, saboda kowa ya gan shi ba kaya, kowa ya gan shi yadda yake. Wata ma tana kwalliya, ita ma yarinyar za ta kira shi ta ce za ta aikai, tana ya san ɗakin ta, yana shiga ma ɗakin. In ya zo ya tsaya daga waje, ta ce, "Shigo mana me?" Sai ya shigo ya ganta, komi ya sani. In an tashi ba da labari, komi zai ba da labari. Kai ma ya san komi naka, shi zai ba da labarin ɗakin kai, ba da labarin komi. Dan yana zaune kawai ka ce shiga ya kwaso ma kaya a ɗaki, ya shiga ya ɗauko ma kaza a ɗaki, ya shiga. Wani ma shi ke gyaran ɗakin, ya gyara gado duka, ya kwaso kayan wanki, ya fito. Duk abin da aka nema game da kai zai iya faɗi, wanda ma wani bai sani ba game da matakka ma komi ya faɗi, ya tattara komi, ana amince. Wani kuma gashi ban da wannan ba musulmi ba ne. To wanda ba musulmi ba yana da amana? Akwai wani gida da wata rana aka zo ana maganan masu aiki, na ce masu ba a yadda da masu aikin nan, suna, "Malam, waɗannan ba su da matsala, nan fa suke cin abinci, nan suke sha." Na ce a tsaida su a wani wuri. Malam, ba su ji ba. Sadda aka yi rikicin Kaduna, Allah sai ya taimake su. Ashe sun zo da gariyoyinsu sun sagalgale cikin mangwaro suna jira dare yayi. Wallahi ina gaya muku maganan nan, sun zo da gariyo sun sagalgale a cikin mangwaro, ba a sani ba. Irin wannan magana aka zo aka ji labari wani wuri cewa masu aiki fa sun fito gidan sun jima mutane. Su ma sai suka ce gaskiya fa gara fa. Aka je mangwaro aka duba aka ga gariyoyi. Suna jin an ga gariyoyin nan suka ranta ta kare. To da dare yayi sai su kulle gate, shigo su yi operation a cikin gida. Ba su da amana. Lokacin da aka yi wannan rikicin fa, in ba ku manta ba, a nan da unguwar Sarki da unguwar Rimi da can Sokoron Aba, malam, har sun gama rabon gado, sun gama rabo sun da Malali, yawwa, barakal da Malali, yawwa, Bello ne, Yusuf ko da Malali sun gama rabo. Malam Sani, baka gane ba. To kana yana aka yi rikicin? To a lokacin nan waɗannan kahiran sun gama rabo cewa gidaje, har sun raba gidaje da mata inda kowa za su zauna, don za su je su kashi su gaggama da masu gidajen, kowa har ya zaɓi gidan da zai zauna. Sun gama rabon gado, za su je su kashe masu gidajen gaba ɗaya ya zama nasu su yi gado. Ai rikicin Kaduna babba ne. Allah ne ya taimake mu aka zo, kasan mutum ko ta ina fa akwai amfanin mutum. Wallahi ba da kaga yin wannan na'un ina ba wani yan na'u, gwamnan ne suke jin tsoro, sun san bai ba shi baya ca in kuka taso shi ma sai taso, bai bari ya ce a bari sai awa 20, kafin awa 20. Gaskiya wannan kuma a ya kamata mutum inda ya daidai kuma a yaba masa. Ni dai nan na yaba mu gwamnan nan, tsakani da Allah yana da ƙoƙari, bai bari a yi rikici ya yi shiru, ya bari wai har sai an ɗauki awa 24 bai ɗauki wani mataki ba. Wannan yana daga cikin abin da to kuma yau kuma kun ji ai na faɗi. To maganan gaskiya tsakani da Allah, ai kana bin mutum kana ganin abu na ɗinsa, yabon gwani ya zama dole. Amma ni dai na yaba mai a irin wannan ɓangaren, bai ɗaukan abin nan maganan security da sauƙi, ya bari a cima mutane mutunci sannan ya ɗauki mataki. Kuma ma babban ƙari ma da bugu da ƙari, ana yin rikicin baya ya ɗauki mataki da kanshi zai je ya gaya ma abin yake tukun. Ba haka ba ne? To kaga wannan ai shugabanci ne mai kyau ko? Ko wani wurin fa bai daidai ba, ban ce ba abin nan ba, amma nan dai gaskiya nan ba, ni dai ban ce ga makin da za a bashi ba, amma dai ni dai nan tsakani da Allah ni ne. Ai an yi wasu gwamnonin ai a jihar mun gani yanda abubuwa suke, wanda rikici zai iya faruwa har sai an yi awa 24 ba a ɗauki wani mataki ba, bayan lokacin abin ya kai ya zama out of hand, bayan da za a yi da shi ma har sai ya escalating ya kai wani wuri. Amma shi da ni dai a iya fahimta ta, da ya ji an ce akwai rikici to shikenan zai je. Wata rana ina nan markaz ɗin aka zo aka yi rikici a Malali, ni ban ma ji ba sannan sai da na tafi gida kawai na je sai na ga sojoji malam suna ta bullowa, suka ce, "Alhaji." Na tsaya, "Baka san abin da ya faru wani?" Na ce, "Gaskiya ni ban sani ba, yanzu na shigo abin nan ne." Ya ce, "A to To ka shiga gida, amma gaskiya ba a fitowa yanzu saboda yau an yi rikici nan, an kawo mu, gwamna da kanshi ma ya zo nan mun abun nan mashi yasa ka gani sun kewaye da masallaci da ina ne da abun. Na ce yanzu ba sallah kenan yau da asuba? Suka ce a sallah za a iya fitowa mana kawai a yi sallah, amma dai su dai suna nan. To Allah ba da sa'a. Kaga ban ma san an yi ba, amma an kawo su sun je sun abun nan. To gaskiya shi bai bari ya ce wai a bari a abun nan ba, nan take na jin wani wuri ya balle, to zai ƙoƙari ya san abin da za a yi. Wannan kam gaskiya ya yi ƙoƙari, Allah saka mai da alkhairi. Gaskiya ya yi ƙoƙari. Baya na?
Wani gwamna shi nan a cikin gwamnan house aka je aka ciro su motoci.
To ka gani, a tsaya nan. Ku dai ku tsaya iya nan. Shi ke da iya abin da muka gani. To amma kaga abun nan ma? To, a to tsaya da bala kaɗan wuce wuri. To nan dai me ya kawo ma nan ne? Na tara, masu aiki. To za su zo su yi cuɗanya da maza. Wal khadimati bir rijal, ko kuma su masu aiki mata su riƙa cuɗanya da maza. Maza suna cuɗanya da mata, mata na cuɗanya da maza saboda suna hidima. Wala shakka anna khalwatar rajuli bil mar'ati muharrama, ai ba ko shakka kaɗaitan namiji da mace haram ne. Wa yadkhulu fi dhalika al khadam, an haɗa da masu hidiman. Wa rabbul baiti mas'ulun an dhalika, shi ko mai gida in ana yin haka to fa za a tambaye shi. Wani ma ana iya rashin sa'a a samo mai aikin tana da ban sha'awa, in ba a yi sa'a ba 'ya'yan mai gidan. To ko ba ya faruwa? To sa ya ka gani ta ɓata su ko su sun ɓata ta, ko dai gashi nan jagwalgwalo. Wa ba'dul buyuti yakhlu wa yaxtalitu fiha al-kadamu, wasu gidajen zaka ga an cakuɗa ko a basu su kaɗai ma a gidan, su ma su kawo wanda suka ga dama. Fiha al-khadamu wasa'iquna, da direbobi, wal khadimati, ai ta haɗuwa. Wa hadha muharramun, wannan bai halatta ba. Wani yanzu daga nan ma shi diyar shi fa na makaranta wani wuri, ko tana Zaria ko tana gaba da Zaria, to direban kaɗai zai tura da saƙo, shi zai je makarantar ya nemo ta, ya suka yi, ya suka yi bai sani ba. Shi dai ya aiki direban shi, ya ce ai ka gani nan ba sai na sha wahala ba, kawai in lokaci lokaci kawai sai riƙa tura direba na, yana zuwa yana gano ta, yana kai mata saƙo. Su yi saba wadda sai ka sha mamaki, tunda ita ta zo tana zuwa kawai za ta je ta zauna cikin motar ne, ta ce kai ni nan, kai ni nan, kai ni nan, ya kai ta inda ta ga dama, sannan ta dawo ya aje ta. In ko yaro ne matashi, ba akwai direbobi matasa ba? To an ma fi son matasan. Za ka ga wata in an ɗauko mata direba yanzu a gida da yara 'yan mata a gidan, kana ɗauko mai shekaru sosai ta ce ina, ita ba ta son tsoho gaskiya, ita tana son a smart guy, ɗan smart, ɗan smart smart, wanda za a gan shi tsaf tsaf ko da yaushe tsaf tsaf, ya ɗan ci zanzaren shi, ya ɗan yi ciko fes fes za ka gan shi. To ke da za a tuka ina ruwanki da fes fes? Ta ce a kawai wani direban za ka ga ko brush baya yi, ko wanka baya yi, in ka kulle AC da kai da shi sai ka ji gum, baya wanka. In kuka kulle office, kuka kulle mota, ka sa AC da ta bugai kawai ya bugo ma shi sai ka ji gum. So balle tsoho tsoho ne. Sau da haka mai shekaru shekaru, ɗan ƙarami ɗan yaro take so a samu ɗan yaro. Sau da haka sai ka ji ana neman ɗan shekara 25, 30, shi ake so direban nan. Shi kuma da ya ga 'yan mata gidan me zai riƙa yi? Gayu. Kullum ya zanzaro, ya tsutsuke, ya zo kawai ya tsutsuke, ya zama kamar abokinsu, kamar abokin 'ya'ya mata gidan, duk inda za su tare kamar abokinsu. Wasu ma ba sa gane direba ne saboda ya iya wanka. Sai ka ji tana ya zama ɗan gida, sai ka ji tana cewa ita wallahi direban nan nasu yana burge ta, wallahi direban nan nasu yana burge ta. To ko ba aure sai su yi amfani, dama ba su san ranar aurensu ba. Yanzu sun ga direba, wani direban har ɗaki gare a gidan, yana da boys quarters, yana nan, nan yake zama. Sun saba da shi, za su iya zuwa ɗakin shi, zai iya zuwa ɗakin su, za su iya zuwa ɗakin shi, zai iya zuwa. Wani lokaci ya je ɗakin su ya zaune kawai bisa kujera ya sha mai ya ce ya zo kallon fim. To kallon fim, kallon fim. Abin da ya zo kenan, kallon fim. Haka fa ake wannan shirman. Matashin direba, ita kuma yaran da ba san ran da za su yi aure ba, kuma su ci abin da suke so, su sha abin da suke so, duk abin da zai tsokano sha'awa sun tsokano shi. Sannan kuma su kalli fima-fimai ta wayoyinsu, su kalli miyagun fima-fimai ya tado masu da sha'awa, kuma su rasa yadda za su yi, ga kuma direba matashi, ga wanka, ga wanki.
Kuma sun san iyayen nan ba za su ba shi auren su ba. Ai malam, kawai sai ga gaban na ta faru. Na gaya maku fa wata fa a can wajen nan, bari in daina faɗin sunan wurin. Ita da ta isa aure, ta kai shekara 30, yau aure, gobe aure, duk wanda ta kawo a ce bai daidai da gidan ba, duk wanda ya kawo ta ce bai daidai da gidan ba, a ce bai daidai da gidan ba. Ranar nan malam, da ta tashi ta gaji, in za a yi tafiya sai a bar ta gida ta hidiman yara, a ce saboda makaranta ita ba za ma a yi tafiyar da ita ba, gara a bar ta gida, ita za ta riƙa gaya wa masu aiki yadda za a yi ma yara da sauransu, ita ce wakilin gida. Wata rana kawai ta ce wato dai ita yanzu ta zama ko dai mai reno ko mai abu, tun da dai masu aikin an mata ita ce za a bari a gida, a ce ta riƙa kulawa da abin da za a sa masu aiki, in za a yi tafiya ba a yi da ita, in za a sai a bar ta gida. Ta ce to ita sai yaushe ita ma za ta yi aure ta samu nata 'ya'yan, duk wanda ta kawo a ce bai yi ba. Ranar nan malam, da ta kalli wani dirarren gadina a gidan, Malam Sani, mai ba fulawa ruwa, ta kalle shi matashi kawai, ta ce shi take so. Iyayen nan suka zo malam, suka kira ta. Baban nan ya ce, "Wance, mai muka yi maki? Mai muka yi maki zaki mana rashin mutunci? Ki rasa wanda zaki ɗauko mana sai gadinan gidanmu ki ce shi ke so?" Ta ce shi nike so. Na kawo kowa an ce a'a, ni haka zan zauna ban yi aure ba har in tsufa? Ta ce ni shi nike so. Aka yin duniyan nan malam, ta ce wallahi shi take so. Suka ce mu in shi kike so wallahi ba za mu yi maki komai ba. Ta ce ba komai, shi take so. Gadina shi ko da ya ji an ce shi yake so, yana can Mando mil 3, matan shi biyu kuma. Ai Malam Sani, gaya ma, kawai yarinyar nan ta ce wallahi shi take so. Aka kira aka ce to ya za a yi da ita? Ta ce shi, ta ce wallahi ta ba wanda take so sai shi, tunda dai tuntuni tana ta kawo ko ana ta bai gidan ma, ko dai su taimake shi shi in yadda suke so, su kuma ba su iya ba da kwabo ya zama wani abu. Shi dai aka ce sai shi, kawai sai ya tafi, shi ma ya kama tara ƙasa yana bulo, ya kama tabo, ya je tara tabo kawai kama bulo, ya yi ɗakin shi ciki da falo, tun da ga gidansu sai ya bayi a ciki. Nan aka kai ta, su Malama Ummi da tana nan su suka kai ta gidan. Iyayen na kuka suna yarinya ta ci masu, suka ce komi nasu ba za su je su kai gidan ƙasa ba. Ta ce oho, a kai ta can. Yanzu ina jin 'ya'yanta biyu, tana nan gidan gadinan nan. Wallahi Malam Sani, haka ta aure shi, ta ce ita ta yarda kar su ba ta komi, amma sai ta abun nan. Can gidansu yake wajen Almanar. Na gaya ma, ta ce ba komi, duk wannan gidan a banza ne ita take kallon shi, tunda ita ba ta da miji, ita ba ta haifi kowa ba, kawai tana ta girma a banza har sai an daina, kowa ma ya ce bai son ta. Ta samu gadin nan ta kawai suka koma can, ya su ba fulawa gidansu ruwa can, kawai ba ruwansu. To kaji, to yanzu ba dan sun saba da ita ba ne, tana ganin shi kullun, yana ganin ta kullun, shi yana gani, ana ta zuwa ana ta abin nan. Shi ko ta ce shi take so. Ya ce kin fi ƙarfi na. Ta ce ba komi, ba wani abu, ba wani abu. Tana can mil 3, Malam Sani. Su ɗau kuɗinsu su bashi? Ai ba za su bashi ba. A to wannan mu san sunan su ba mu. Lalle Malam Sani, lalle Malam Sani, kai ma ka ci gage. Malam Sani, na ce ni ban san sunan su ba, ya ce matsiya ta ke da. Na ce a ni ban san sunan su ba, ya ce shi ya ba su sunan kawai, ya raɗa ba su sunan. Mai kuɗi ka ci mai kuɗi. To Malam Sani, ka san mutanen nan ba. Da ka tana can malama da Malama Fatima na nan da kuji satin da ya wuce sai da muka tado da maganar nan, su ne yan kai amarya. Iyaye suka yi ta kuka, suka ce yariya ta cuce su. Ta ce oho, ita dai a kai ta kawai gidan mijinta, angonta ya yi mata, kai ta can mil 3. Shi ya gida shi ko mai himma, ƴaƴansu biyu yanzu, ni ban san ko sun kai uku ba, amma dai sun ce ba ƴaƴanta biyu, ta yi ƴaƴa biyu. Malam Zani suna nan zaman su, arziki kuma ainihin Allah ne. To amma a ƙyale ta shekara shekara abun nan. Ku fa ne nan na gaya maku, da ku muka karanta littafi, yarinya shekara ta 33 ta gama makaranta, ba abin da bata samu ba, kuma likitanci ta yi, likitancin ma na yara wanda ya fi wahala. In an zo asibiti sai a yi layi, ta ga mata kawai sun yi layi suna ta jiranta da 'yan yaransu. Ran nan da ta zo asibiti kawai ta shiga cikin ɗaki abin nan ba ta ki fitowa, ta ki kiran kowa, ta yi zaune a cikin ofis sai haka tana ta gumi tana kuka, tana ta gumi tana kuka. Sai ita mai kiran mutane ta leko, ta gaba ta kira kowa ba, ta shigo ta ce, "Likita, lafiya?"
Na san ba al'adar ki bace, ke da kike da ƙoƙari kina jin tausayin yara, yau kin shigo tun da kika zo baki kira kowa ba. Ta ce ke akwai abin da ke damuna. Yau tun da na fito daga gida gumi nike, na shigo cikin mota da AC, ga direba yana tuƙa ni, amma wallahi bana jin daɗi, bana ma jin wani abin da ke man daɗi. Da na sa ma kayan likitan sai na ji kamar na sa kayan mai walda. In na sa wannan abun na wuyan nan, ta ce sai ta ji kamar ta sa hankot za ta shaƙare wuyanta ne. Ta ce ga ni a AC ina gumi, kin dai ganni nan ina ta gumi. Ta ce yau na yi tunani ne, ni ma yau so nike, wai ni yaushe zan yi aure ne in ji sautin mai ce man mama. Waɗannan mutanen da kika ce suna jira na, ki ce masu su zo, duk abin da na mallaka in ba su, da gidan nan da takarduna da satifiket ɗin duk da na yi, na yadda in ba su, in ba su mota ta, in ba su matsayin nan, su su yadda su ban ɗa ɗaya ya ce man mama. Za su yadda su bata? Ta fashe da kuka, ta ce ba za ta ga kowa ba. To ya kuka gani? Kuma nan ni na gaya maku, duk ɗiya mace in ta kai wani munzuli, ta kai wasu shekaru, ba abin da ke burge ta yau banda ta ji abu biyu. Bayan addini fa nake magana, bayan addininta, to ba abin da ke mata murna irin yau ta ji an sanar da ranar ɗaurin aurenta. Bayan ko ta yi aure, abu na biyu da take so, ta ji ranar da za ta ji sautin wanda zai kira ta da sunan mama. Wannan sautin ga ɗiya mace ba ta mance su. Da sautin ranar sanar da ɗaurin aurenta, da sautin ranar da ɗanta ya ce mata mama, ta ji wannan sautin, ba ta mance wannan ranar. In yanzu ne da ake da bututu, har sai ta ɗauki waɗannan ranakun ta aje. Yanzu haka nan cikin matan nan ta ɗauro, akwai wadda katin ɗaurin aurenta na cikin akwatinta ta ɓoye. A hafga da yawa abin da na sani, wallahi nan wuri yanzu aka bi su nan da yawa nan wuri, ina gaya ma wanda suke nan da auren nan, wata katin auren ta na nan ta sa shi a cikin akwati, har yau bata yadda shi ba, saboda ba ta manta da wannan ranar. To haka kuma ranar da Allah ya bata rabon ɗa ko ɗiya, tana nan tana tuna wannan ranar da murna. To babban ranar murnan nan, ran da ɗan nan ya buɗe baki ya kira ta da sunan mama, ba ta mance wannan ranar. To sai kuma wannan ta ga ita an mata denying wannan daman, an tare ta, bata san ranar da za ta samu waɗannan ranakun ta ji su ba. To ya ba za ta damu ba? Ba sa fitowa su iya faɗi maku ne, amma mu ai suna faɗi mana, kuma mun sani mu ma daga tajriba mun san haka. Ba yanda mace take son wannan. Dan kaji wai tana ɗiyarka ta yi shiru, ta kai wasu shekaru, ta kai wani munzuli, ba ka jin ta nema magana, tana da kawaici. Ba ba ta son haka ba ne, kawaici ne ga 'ya'ya mata, shi yasa ba su faɗi. Amma wannan ranan ba ranan da suke jin daɗin ta kamar ranan da za a ce masu haka. A kira ta da sunan amarya, sannan kuma a kira ta da sunan mama. Wannan ranakun ba sa mance su. To ya za su ga an tare musu wannan dama? Wa yakhtalitu wannan ba abun nan ne. Wa yajibu, saboda haka aka ce wa yajibu an tu'khadha alwasa'il allati tamna'u al-ikhtilat. Saboda haka ya kamata a riƙe hanyoyin da za su hana cuɗanya da mata, wal khalwa, da kadaita, allati takunu ma'aha al-muharramat wal fawahish, wanda daga nan ne ake samun abubuwan haram su yawaita da kuma alfasha. Bassara Allahul muslimin, muna roƙon Allah ya hankaltar da musulmai, ya fasu su gane abubuwa, wa dafa anhum asbabal ithmi wal wuzri. Muna roƙon Allah ya tunkuɗe ma musulmi duk wani sababi da zai sa su riƙa zunubi ko kuma laifuffuka. Kaga yadda abun nan ne aka ce an yi keke napep ko an yi motocin gwamnati, ba sai a yi na maza daban na mata daban ba. Da an yi haka sai su ce wai za a yi musulunci, wai musulunci ne. Wata jiha wani gwamna sai da ya fara kawo motocin nan akan a ware na mata daban, yan majalisa suka taru suka hana, suka ce shi ma yana so ya ce nan gaba zai shari'a ne. Kuma shi gwamnan an ce abin da ya sa ya haka, wata rana ne sai ya cire kayan shi ya ɓadda shiga, sai ya riƙa hawa mashin lokacin abin nan ba yana haya. Wata rana sai ya hawa mashin kawai, sai ya haɗu da wani mai mashin, wani ɗaya ya haɗu da ɗaya, ya yi ma ɗaya haka, ya ce ya ne ya yi mai haka, ya daidai daidai. A'a, ya ce mai a me kenan daidai daidai? Ya ce a ranka daidai, ba komi ba komi, ba sai ya faɗi ba. Ya ce a gaya man me kuke nufi? Sai ya ce to mu gaskiya muna da wani yare ne, idan mutum ya ɗauko mace sai ka gamu da shi, sai kai mai haka, sai ya ma haka, ya ce daidai, to ya nuna tana da haɗin kai kenan. Idan kuma kawai ya nuna ma ya ce ma ba daidai ba, ya nuna ba ta da haɗin kai kenan. Ya ce to menene haɗin kan? Sai ya ce idan suka goyo mace wani lokaci da gangan sai su riƙa shiga gargada, kawai sai ta riƙa kama su tana rungumewa. To wannan yanzu shi Wanda ya ɗauko tana yin haka nan ne, shi yasa ya ce daidai. Ya ce to in kuma ba haka ba fa, in ba daidai ba ne wa? Sai ya ce wata tana da wayo, ita idan ka ɗauko ta dama idan ta gane kana haka nan sai ta haka da guwawunta, kana duka ita daɓa masu a baya, ba ta yadda ta haɗa jiki da kai, ta kafa ma guwawu a baya. To daga nan wannan ba daidai ba ne, kai sauri kawai ka sauke ta, ita ba ta. A'a, sai gwamnan ne ya ce to ashe haka abin nan yake, ni ma fa ina da yan uwa, ina da ƙanne, ina da kaza, ba su kai wannan irin matsayin ba. To tun da haka ne ko bari ya kawo motoci wanda za a sa mata, a sa hoton mata, ta mata ce kaɗai su riƙa shiga, wannan maza. Yana kai ma majalisa ya fara kawo motocin, suka ce ina, su ba su yadda ba, su ma a ce jihar su za ta yi shari'a, suka hana. To kwanduna ne fa wasu 'yan majalisan dama, bututu. Na takwas, na 10, adamu istiqdami muharrama ay lil khadimati idza da'at al haja ilaiha. Kada rashin gabatar da wadda al muharram ay lil khadimati idza da'at al haja ilaiha. Shi ma rashin gabatar da wanda yake muharram lil khadima, a ce a gabatar da shi, a ce abun nan ne, sai a kawo wanda bai kamata ba. Idza da'at al haja, har in buƙatar ta yi, da sai a kawo wanda ba matsala, babu wani abun nan tsakani, to amma sai a kawo wadda ba muharrama mutum bace. Wa hadha min al akhta'i az-zahira, shine kawai a ce yanzu an tashi tafiya ko an tashi abun nan muharram lil khadimati ko idza da'at al haja ilaiha. Wa hadha min al akhta'i az-zahira, wa dhalika li an yas'alna anna safar al mar'ati biduni mahramin yahil. Wato a ce wannan adamu istiqdami muharramin ne ko rashin gabatar da muharrami ko li wajen abin za a yi mutum wata hidima, idza da'atil haja ilaiha, idan har buƙata ta yi, a ce ba wani muharrami, a ban mace ita kaɗai ta tafi. In diyarka ce ko wani matarka ce, sai a raski sa muharrami ya raka ta tafiya. In ka ce za ka ɗauki direba ko za ka sa wani abu ko ita za ta yi tafiya, ya kamata a ce akwai muharrami tare da ita. Ko a cikin wannan, in mace ce makaranta, kamar yanzu akwai budurwa za ka kai ta makaranta, bai kamata haɗa ta direba shi kaɗai ba, sai haɗa ta da wanta ko kananta, sai kai su makaranta, shi kuma su dawo da kanan kowa. Ita an aje ta makaranta, duk sanda za a kai sako a haɗa da muharrami a kai. In ita za a ɗauko, a je da muharrami a haɗa a ɗauko ta, amma haɗa ta ita shi shi kaɗai bai yi ba. Ko kuma ita matan za ta yi tafiya, sai ta tafi ita kaɗai, wai har wani sai ya ce wai a ai yanzu akwai komi a hanya, saboda haka za a kai ta tashar jirgi ne kawai, a sa ta a jirgi, in ta je can ma a ɗauke ta. Kafin ta je can ɗin fa, in wani abu ya faru fa a hanya, ya za a yi? Wa hadha min al-akhta'i az-zahira, wa dhalika li anna safar al-mar'ati biduni mahramin la yahillu. Mace ta yi tafiya ba tare da muharrami ba bai halatta, hatta walau lil hajji, ko aikin haji ne, inda malamai suka yi saɓani, in bata taɓa yi ba kuma aka samu rufuka saliha, a iya haɗa ta da jama'a, wasu jama'a maza da mata, maza da mata su tafi, suka ce za a iya yi in bata taɓa aikin haji ba. Amma in ta taɓa yi, saboda za ta umra ne yanzu ko za ta aikin haji, kai ba za ka ba, ba kowa na, to ba za ta ba. Wani ko wani gidan ma an ce an yi auren ma sai dai kawai ka zo kana gida kawai sai a zo a ce maka dama an ce ne za su yi tafiya jibi. Ta riga ta kai passport ɗinta, an mata komi, an gama komi, sai dai kai yanzu sanar da kai kawai ake an gama, za su tafi jibi ma. Matarka to in ta dawo sai ku aje ta gidanku ba. Lima rawa Ibnu Abbas anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala la tusafir al mar'a illa ma'a dhi mahramin. Kada mace ta yi tafiya wani wurin sai da aka kayyaje wadda ta kai tsawon kwana guda da yini sai da muharrami, in ko ba haka ba ta bari. Warawa Abu Dawud anin nabi sallallahu alaihi wasallam qala, Abu Huraira kai, warawa Abu Huraira anin nabi sallallahu alaihi wasallam la yahillu limra'atin tu'minu billahi wal yawmil akhir, bai halatta ba ga duk matar da ta yi imani da Allah da ranar ƙarshe, tusafir masirata yawmin wa laila, ta yi tafiyar da ta kai kwana guda da yini, illa ma'adhi mahramin alaiha, sai tare da muharraminta wanda yake kulawa da ita. In za ta yi tafiya wani wuri, ɗanta babba ya raka ta, ko ƙananta, ko wanta, ko babanta, ko ɗan uwan babanta. Amma cousins ba muharramai ba ne, ɗan wanta ko ɗan ya ɗan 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 menene ma suna baba, ɗan uwan ɗan ɗan uwan babanta ko ɗan ƙanan babanta ko ɗan ƙanan mamanta ko ɗan uwan mamanta, wannan za su iya yin aure in ana so.
To saboda haka ba muharraminta ba ne. Kuma so nawa aka samu matsaloli a irin waɗannan a gidaje da yawa, ce cousins ne, to sai su ce sai dai a rufa duka gaba ɗaya, gida da gida ne. Muttafaqun alayhi wal lafzu li Muslim. Na 11, safarul mar'ati bi ghairi mahramin barran aw bahran aw jawwan. To wanda za su zo su faɗi su ce to yanzu jirgi ne kun ji, dan wani shi da aka zo aka yi magana sai ya ce ya za a yi ma a yi wannan magana, yanzu akwai jirage, akwai motoci, akwai jirgin ruwa, akwai wane ne, shi yasa su suka haɗa gaba ɗaya. Mace ta yi tafiya ba muharrami, ta hau kan tudu ne ta mota kenan, ko ta shiga ta ruwa ne da jirgin ruwa, ko ta shiga ta sama ne da jirgin sama, in dai ba muharrami har yanzu bai yi ba. Wa zalika la yahillu wa qad salafa ay ba'd al-adillati ala dhalika. Hujjoji sun gudana kan wannan saboda abubuwan da ake tsoro. Abu na 12, at-tasahul bi iqdami ghairi al-muslimin. Wani sakakin babba, sakaki da mutane suke yi wajen gabatar da wanda ba musulmi ba, shi zai masu hidimomi ko shi zai masu aiki. Fa in kana lil jaziratul arabiyya fa yahrumu. In a ƙasashen Larabawa ne ma aka ɗauko wanda ba musulmi bai aiki ciki, wannan haram ne. Kun ga malamai ai suna faɗi abin da yake gaskiya, amma dole ne hukuma ta ɗauka? Su sun fita. Lima thabata fi sahih, saboda abin da ya inganta a cikin Bukhari, annan nabi annahu qad naha annabi sallallahu alaihi wasallam an dhalika, annabi ya hana. Wa qala la yajtami'u dinani fi jaziratil arab, ya ce addini biyu ba za su haɗu ba a jaziratul arab, balle har a ce yanzu za a yi masa coci. Ba addini biyu ba su haɗuwa a nan wurin. Akhrajul yahuda wan nasara min jaziratul arab, annabi ya ce ku fitar da Yahudawa da Kiristoci daga yankin Larabawa. Wastiqdamu ghayril muslimina lil amal aw al khidmati yajlibu ma'ahu shururan kathiratan. Yace jawo waɗanda ba musulmi ba su yi aiki ko su yi wata hidima a ƙasashen Larabawa yana jawo sharri mai yawa. Min istiqdami adatihim ad-diniyya, na yanda za su riƙa kawo al'adunsu na addini a ciki, to balle ma yanzu da aka ce har coci ma za a yi musu. Wa akhlaqihim radiyya, ko koya ma 'ya'yan musulmi halayensu na rashin mutunci da suke yi duka. Fatamkuthu fil mujtama wa yata'atharu an-nasu bihi, sai ya zama wannan abun ya samu wurin zama a ƙasashen musulmai kuma ya tasiri akan mutane. Wa qad ruwiya ay min athari ikhtilat al-kuffari, wa qad ru'iya ai an gani ma daga wannan tasirin na cuɗanyan kafirai da musulmi, an ga illolinsa da yawa bil muslimina ma ru'ya min ash-shururi wal fitani, na abubuwan da aka gani na sharrori da fitintunu waɗanda ba su da iyaka. Wannan ya ƙare, wannan kaɗan ne, mu haɗa wannan sai mu bar sauran. Aqta bil masakin, kurakurai da ake yi waɗanda suka shafi gidajen wurin zama na abun nan ɗinsu na ɓanna, abun nan ɗinsu a riƙa yin abubuwa waɗanda ba su kamata ba a cikin zaman ɗaki ko a gidajen zama, wuraren zama. Akwai kurakuran da mutane suke yi a cikin gidajensu na abin da suka mallaka a cikin gidaje ko na abubuwan da suka tara na kayan kwalliya. Bayan kuma mutum ya tara irin waɗannan abubuwan da yawa, amma bai makan shi komi wanda zai aje a lahira ba. Ran nan mata na ba da labari cewa an yi mutuwa a wani gida, da aka kai matan makabarta, kafin a dawo wasu sun fara sata a ɗakin. Dole sai da aka kukkulle ɗakunan, aka maida su wani wuri, aka ce a zauna nan ne za a yi zaman makoki, domin sun ga kaya ga su nan kaman a banza, har sun fara sata kayan ɗakin wadda ta mutum fa. Su ba su tunanin ita inda aka kai mai ɗakin, amma har sun fara ɗiban wasu abu suna ɓoyewa. Wata ta nemi wani turmi, wata ta nemi kaza, suna ta sata. Aka gane fa sun fara jidar kayan mamaciyar nan. Saboda haka dole aka sa aka kulle ɗakin, aka ce su taru a wani wuri su zauna nan har a gama zaman makoki. To wasu ne sun zo sun tara kayan alatu a cikin gida, amma ba su yi musulunci komi ba. Akwai fa unguwannin da zaka ga mutum wai shi alhaji, alhajin banza, sai ya zo ya riƙa sallah a waje, ya shimfiɗa da kafet ɗin shi. Da an zo a masallaci kafet ɗin wai yayi datti, sai ya zo da tashi shimfiɗan, saboda in an zo shi kayan shi za su lalace a nan. To ya canza kafet ɗin mana, ko kuma ya ba da kuɗi a wanki, ko kuma ya zo waje sai ya riƙa sallah a waje, shi sai ya zaman shi a waje ya riƙa shimfiɗa. An tambaye shi me yasa ake sallah a waje, sai ya ce masallacin zafi, duk fankokin sun lalace. To ya so wasu mana ya ɗaura.
Da yawa mutane ƙaryan banzansu suke amfani da ita. Wani an magana abun nan ma aka ce fankoki guda kaza sun lalace, to a sau wasu mana, sai ce matsalan mutanen nan, limamin nan da su da mutanen masallacin nan, da an ba su kuɗi an ce su sayo fankan nan sai su cinye kuɗin. To je ka sayo fankan mana, ka zo da mai ɗaura ya ɗaura, ko sai liman ya zo ya ce a kwance fankan ya saida. Ƙarya ma yake. Ƙarya ce. Kullum haka mutane ke kafa hujja da su. An magana an ce su kawo abun nan mai sai an tara kuɗin cinyewa ake. To riƙe kuɗinka sai da ka mutu ka gani. In ka tara arziki dan 'ya'yanka ne, in Allah bai so su zama masu arziki wallahi ba kai sa ba. Na gaya maku ran nan muka fita nan, wani ya gaya min, ya ce akwai mutumin da ɗan shi ɗaya matar shi ɗaya, sai da ya tara gidaje guda 500, ya mutu ya bar ɗan da matan su kaɗai suka ci gadon shi. Amma ɗan yanzu maganan da ake yana zaune a gidan haya. To ina sauran, ina arzikin, ina gidajen? Kuma kaga dai inda ma da sauran na maman shi, ai ya shiga na maman shi, tunda maman shi ma cikin 500 ba ta samu wajen 70 ta samu ba. Ka ɗauki 1 bisa 8 na 500 ka gani nawa za ka samu. Ita kanta maman gida nawa ta samu kenan. Amma yanzu sun ƙare, ɗan na gidan haya, kuma shi bai makomi kan shi a lahira ba, bai gina ma kanshi gida ko ɗaya ba can, kuma ya bar gidan. To amma da an mai magana irin wannan sai ya ce ai mutane ne da an ba su kuɗi sai su cinye. To ka gina mana, ka je ka gina masallacinka da kanka, ka gina ka gama, ka ce a zo a yi sallah, tunda za a cinye kuɗin. In kuma gyaran masallaci kake so ka yi, ka zo ka nemi izinin su. Kaga fankoki ga su nan gaba ɗaya ba sa aiki inda kake sallah. Maimakon ka riƙa fita waje kana sallah ka ce zafi, sai ka zo ka ce gaskiya zafi a abun nan ba, gaskiya zafi ya yi yawa, fankokin nan duk za ka zo da mai aikin ka gaya ma liman ka ce na sai fankokin nan duka za a canza. Liman ba zai so a ce Allah ya saka da alkhairi har sai duk da dai na san akwai wani masallacin da wani ya zo ce zai sa AC suka ƙi. Ya ce wallahi ba su ba za su ba sai da za su sa AC ba. Ta to me suke so? Eh, to kaga wannan kuma daban. Ba wannan shine sai ka kai wani wuri. Amma dai duk inda za a zo ka ga wani wuri ya balle ka ce za ka gyara, shikenan sai a zo a ce ma to shikenan yi. In ko ba abin da suke so ba ne kenan su ce ba sa so, ka tafi kai a wani wuri. Ina gaya muku wannan misalin, ni na taba gaya muku wani sai da ya zo ya ce duk a cire wundunan nan a sa irin waɗannan na nan. Na ce ka a cire. Ya ce shi ya riga ya yi. Na ce to baka gaya man ba kafin ka yi, dan haka yanzu kai wani masallacin mu ma ba mu so, ba su muke so ba. Yanzu mu ba abin da ke gaban mu kenan ba, mu nan da muke so mu balle shi babu, kuma sai mu ci gaba da gyaran shi. In ka ga nan mun gyara nan fenti ne za mu yi, mun ga ya ɓambare. Kamar yanzu da na ga inda wajen inda matan can suke zama, na nan na ga wani ya murmushe. Wannan insha Allah za mu gyaggyara su kafin Ramadan bi iznillah, mu gyaggyara su mu abun nan. To nan za mu ci gaba da gyara har tiles, sai da wani ya ce zo yi tiles a nan wurin. Naga kuɗin da nan zai ci a tiles ba ƙaramin abu ba ne. Na san kuɗin da nan ya ci a rufi, kuma nan da za mu rufe mun rufe ne saboda mun ga ya fi kyau, ya fi kuma daɗin zama. Don abin da ke motsi lokacin da ana ruwa mu ta jin rawa rawa, shi yasa muka rufe nan. Mun san ko nawa muka kashe da aka yi wannan. Shi ma wasu sai da suka ce ta lalle wannan aiki fa an ɓaro. Amma da yake Allah ya so yi, kuma wannan ma abin da ya ƙarfafa gwiwan shi mata ne da yake suna daɗewa. Tun da yanzu kamar yau kun gani fa wasu fa sun zo tun wajen 11, ba su suka ban nan ba sai ƙarfe 3. Wanda ya zo da wuri ba ya gansu ba. To kaga tun da suka zo suna zaune nan ga rana ga abun nan ba, sai suka ce gaskiya su in na yadda suna so su haɗa kuɗi su yi rufin nan wurin. Na ce na yadda. Suka fara haɗa kuɗi suna tsammanin aikin sauƙi ne. Suka tara, suka tara, suka yi ihu, suka yi ihu tsakanin su aka tara 250. Da sun yi ƙoƙari ma ko? To amma ba sai da kuɗin ya linka so biyu ba. Sai da aka zo dole aka shigo asusu aka ce to wannan aiki da suka ɓaro ai kuɗin katako kenan. Wannan wurin in ka ji kuɗin da ya ci sai ka sha mamaki. To ko kuɗin aikin kaɗai fa wajen 100,000 da wani abu, shi ma ɗan 'yan gida ne. Na ce kuma sai kuma da gudunmawa ku. Suka ce 100,000 da nawa za a bada? Na ce 100 za a ba su. Suka ce gaskiya malam a duba. Na ce kuma ku duba kawai, ba yadda za a yi dan za a riƙe ku ne ma, kuma kuna da iyalan ku shi za a ba ku, amma kuma ku duba. Aka ja, aka ja, na ce 100 fa za a ba ku. Ce a dai ɗan ƙara wani abu dai. Na ce to za a ɗan ƙara. To a gani yanzu in ba na gida ba ne su ma ya za su yi abun nan. Kwana nawa aka yi nan sai fa da aka yi gayya, manyan kafintoci suka gayyo ta yaran su aka yi ta kakkaf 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 nan wurin saboda kada a tsaida mu. Suna kan na ganin aka ce a ɓalla windunan nan yanzu sai an tsaida mu karatu. Ko mu kuma so muke kawai mu rufe kawai.
Naƙi. Kaga wannan ni ne naƙi. Saboda haka in kuma aka kawo mana wunduna dan aka ga za mu sayar, dan ya kenan? Ce ta an kawo wunduna mun dan ce ba mu so kawai. Ce ba so. Ka je ka ɓaro aiki ka ba ka yawo da baka zo kawai mu ce ba mu so. Kaga daga nan shikenan. Wani ya zo ya ce zai rijiya. To masu borehole har biyu ai masu rijiya, me za mu yi da ita? Yaushe za a ɗebi ruwan? Ce ba mu so. Gaskiya mu ba mu son rijiyar nan, ka tafi can wani wuri ka gina rijiyarka. Su waɗannan rijiya suke so, amma mu ba mu son rijiya. Ba mu son rijiya gaskiya. To kaga, a to, ce ba ba so, ce ba ba so, ba sharaɗi. To al-israfu fil athathi wa ghairihi, wuce wuri wajen kayan ɗaki ko kayan gida, mutum ya zuba wannan, ya zuba wannan, ya zuba wannan, can kujeru, can wane ne, can wane ne, kujerun ya ce leather seat, sai an ɗauko su daga Dubai, sai an ɗauko su daga kaza, a yo kayan su a zo a kawo, kuma duk kujerun zama ne dai. To kuma shi mutum bai makan shi komai ba dan lahira, wannan duk dan ya burge jama'a, a ce kujerun falon wance ko kujerun falon wane ma kawai na kaza kaza ne, 'yan oda ne daga Dubai. To kawai in ba ya sa'a ba kuma mutum sai ya kawo su bai daɗe ba, carpet, Chinese carpet, wane ne carpet, komi komi komi, nan an yi nan an sa marbles, an sa komi tas tas, kuma mutum bai makan shi shirin yanda kabari zai zauna ba. Ranar da aka ɗauki mutum daga kabari aka kai shi can, can ba filo, can ba tiles, ba komi, ba shimfiɗa, ba filo, ba komi, a cusa shi cikin wannan ɗan matsatsen ramin. Amma mutum bai makan shi wannan tanajin ba, nan ko ya yi komi falo falo ko ina gashi nan kamar ma ba duniya ake ba, ko bai makan shi komi ba. Fa ca ne haram ba ne, amma dai mutum ya riƙa yi yana tuna kanshi. Akwai fa wanda ya taɓa zuwa ya sayo toilet kawai, kayan toilet da jacuzzi da kayan toilet miliyan 25, saboda wai akwai gold plated ne shi ya je sa, wai mutum ya riƙa yin kashi a cikin miliyan 25 a cikin bayi. Kuma shi wannan jacuzzi in ka riga ka mutu ba a isa a shigar da kai ciki a yi ma wanka ba, sai dai cikin fulawa. Ba wurin wanka, ba komi. Saboda haka ya ɗauko mutum a cikin fulawa a nemo tabarmi, wanda ke wanka cikin jacuzzi an mai da shi kan tabarma cikin fulawa, a tattare da tsumma, a yi wanka, daga nan sai makabarta. Mutum yana so ya yi, yana so ya yi, amma dai me kai ma kanka dan can wurin, ba wai ka kawo nan ba, duk inda ka ga dama ka kai, amma ya zama kayi wani abu wanda in ka bar gidan can wurin kana da wani wuri. Amma gidan ɗakin ka jacuzzi, ɗakin matar ka jacuzzi, ɗakin ka jacuzzi, ɗakin yara jacuzzi, to da ka mutu ka ina za a yi ma wanka? Sai a fulawa kan tabarma. Daga nan a nannaɗe ka, a tumume ka. Na sha maimaita maku, akwai mutumin da zai wahal a ƙasan nan, kuɗin daga rai shi kanshi bai san kuɗin shi ya nawa ba, bai san gidajen shi nawa ba, bai san kaddarar shi nawa ba. Ban sani ba yanzu ko sun gama ma tattara sun yi rabon gado, oho. Amma da ya mutu fa sai dai aka kai masallaci aka kulle a bayin masallaci. Baya da arziki, yana da gidaje a inda ya mutu wanda ba kowa ciki, ba haya, ba komi, haka suke a banza. A ɗaukai Malam Sani wai ya ci arziki a kai shi cikin gidan ma ya kwana a falo, wallahi ba su kai shi gidan nan ba, suka kai shi masallaci suka rufe, suka kulle shi a toilet ɗin masallaci, aka ce sai gobe da safe ai mai wanka, a kai gida ya masa sallama. Aka cicciɓe daga nan aka kai gida, to mata su zo su leƙa su yi sallama, daga nan sai makabarta. Har yanzu ba mu ji ya dawo ba, ko ya dawo? Ta a masallaci fa suka kulle shi a bayi. Kuɗin daga rai shi kanshi bai san iyakarsu ba, wallahi bai san iyakarsu ba. Gidajen shi da kaddarorin shi wallahi Malam Sani bai san iyakarsu ba. In ka kashe, zaka kashe shi ka ce iya gidan shi nawa daga Abuja da jihar da yake, ba zan faɗi jihar ba dan ka ku gane ko waye. Arifahu man arifahu wa jahilahu man jahilahu wala yadurruka ma idza jahiltahu. Amma bai san iyakar kaddarorin shi ba, bai san iyakar kuɗin shi ba. Aiki har da wanda har yanzu ma yana nan sai dai a yi bayan ran shi, an ba shi wata irin maƙudan kwangila in billions zai yi mata kwangila ya fara, amma yanzu yana ƙasa. Shi ke nan daga nan sai dai alƙawarin ƙarya. Wani ya zo ya ce da ya ce shi zai yi kaza, da ya ce shi zai, to ina wanda ya yi da kafin nan? To aka fa babban mai mukami zai zo, sai mutum ya mutu sai mutane su zo su inna lillahi, wallahi ran nan ya ce a kawo list din yara ya sama masa aiki. Ina waɗanda ya sama mawa kafin nan, kafin sannan? Wai mutane su za su yi ma Allah ƙarya, shi ai mai wayo.
Ran nan ne mutum ya samu matsayin, ran nan ne mutum ya shekara gaba ɗaya, shekara 60. Ba hankali ya kawo wurin ma, ina abin da ya kafin nan? To, saboda haka a tara kayan ɗaki, a tara komi, a tara bayi, a shirya wane ne, a shirya. Mutum bai tuna da ran da za a ciro shi, in sama ne a ƙaƙaba a ɗauko shi. Wani yanzu in za a sauko gawar shi daga sama, wallahi sai an karya shi, saboda an yi wurin ɗan matsotson yanda za a hau sama. Yanzu da aka ɗauko shi, in mutum ya mutu, sai ko goyo shi za a yi, ya za a yi ya nannaɗu? Ba zai nannaɗu ba fa. Ka bari wata ran ka je ka ga gawa ta kwana, ka ga yadda za a yi a ɗauko ta daga can a kai ta can, ka ga yadda za a yi, sai da dabara. In ba ka ba sai an karya ta. To amma ba wurin wanka, ba inda za a yi mai wanka, sai dai a je cikin fulawa a nemo tabarmi a kwantar da shi a cikin fulawa. Shi ko ya tafi ƙasar waje. Na taɓa gaya maku wani da ya zo gina gida a wata unguwa. Gidan nan daga waje aka je aka yi odan kayan da za a sa cikin gidan. Sai da aka gama shirya kayan gidan nan, malam, sai Allah ya ce shi kuma ya aiko mala'ika ana kiran mai gidan ya tafi. Aka zo gida ya zo magada ba yadda za su yi da gida. Aka ce a zo a sai da gida. Aka zo wajen sai da gida, su masu kuɗi waɗanda za su iya sayan gida, inda gidan yake bai masu ba. Su kuma talakawa na kusa da gida, gida ya yi masu, unguwarsu ne, su kuma ba su da kuɗin sayan gidan, saboda kayan da ke cikin gidan kaɗai ma sun isa. Aka juya, aka juya, shi kuma gida aka zagaya, aka zagaya, aka zagaya, ko za a yi sulhu da shi ya yadda a ɓaɓɓake shi a kai shi unguwar da ya yi a dasa, shi kuma gida ya ƙi. Ta so sai yaya daga nan? Malam Sani, ba mu shawara yadda za a yi. Wa hadha khilafu ma umirna bihi min at-tawassut fil amri. Wannan wuce wuri a irin waɗannan, da ado na gida, da ado na ɗakuna, da adon kaya, wannan saɓanin abin da aka umurce mu da shi na mu tsakaita, wa adamil israfi, cewa kada mu riƙa yin ɓanna. Qala ta'ala: wala tusrifu, kada ku riƙa yin ɓanna ku wuce wuri. Inna Allah innahu la yuhibbul musrifin, Allah baya son masu ɓanna, masu wuce wuri. Aka ƙara: wala tubadhir tabdhira, kada ku yi almubazzaranci, almubazzaranci da dukiya. Wa kadhalika almubahatu, haka nan irin buga ƙirji mutum yayi abu dan mutane su sani, wasum'a, da yi dan aji, fi taklifil mar'i nafsahu ma la yutiqu min athathin wa nahwihi, wajen mutum ya kallafa ma ransa abin da ba zai iya ba na kayan ɗaki ko kayan gida. Ku mata ku ji, a nan garin mace ta je ta sai da mamanta saboda ta yi kayan ɗaki. Na sha gaya muku wannan kayan ɗaki, wai za a yi mata kishiya, ta ga kishiyan ita gidansu za ta zo da kaya da yawa, ita kuma ta rasa yadda za ta samu kaya matsiyaciyar, sai ta ga sai dai ta sai da uwarta. Ta ɗau uwarta ta kai wurin sai da ta sayar, ta je ta sai kayan ɗaki. Shine da aka zo mama ka ga mama zauna kowa, "Mama, me kike yi nan?" Ta ce, "Oho, ni ma ban sani ba." "Me kika zo yi nan?" Ta ce, "Ni ma dai ban sani ba, diyata ta kawo ni, ta shiga dai nan gidan ta fito, na ga ta yi nan." Ya ce, "To, inna lillahi." Ya ce, "Ai wallahi ma." Ya ce, "Wannan diyake kika ce?" Ta ce, "Diyata fa ta ciki na, ita kadai gare ni." Ce, "To, ita ta kawo ki nan, sai da ki ta yi, mu masu yankan kai ne." Mama ta fara ihu. Ya ce, "A'a, yi shiru mama, yi shiru mama, tun da ɗiyan nan taki ya nuna mu mun ma fita imani, bari yanzu mu ɗauke ki, za ki gane gida." Ta ce za ta gane gida. Aka ɗauke ta aka bai da gida, ta fashe da ihu. Da aka ja ka kama ɗiya kawai, wala ashe ta je ta sau kayan, ta je ta yi cinikin kaya kawai ta kwaso. A kotu fa aka kai kayan nan. Sai da malama Ummu ta ce ma malam, "Ka je ka gano." Na ce, "Na ki, ke dai ki gano mamu." Mu je mu gano mi, mu gano wannan matsaya ce ɗiyan uwar ta fa ta sayar saboda kayan ɗaki. Ta je ta ga wata tafi ta kayan ɗaki. To me kayan ɗaki? Kullu zalika yajtanibuhu almu'minun, duka wannan abu ne da ya kamata mu'minai su kiyaye shi. In ma za ka yi, ka yi takaitacce, sauran kuma ka aika su lahira dan kanka. Li'annaha maqasidun sayyi'a, manufofi ne masu muni. Wala ba'sa bit tawassu'i wat ta'annuqi, ba laifi mutum ya dan yalwanta yayi abu mai kyau in yana so, lakin ala Allah ya dakhula fihi al-israf wa tabdhir, amma kada mutum ya wuce wuri. Ba a ce kakki sai kakka sai kujerun ba, ba a ce kakkai kaza ba, amma kada kai abin da ya wuce wuri da gangan, kuma ba kai malahirar ka komai ba. Ka raba ka kai wani can, ko da 1 bisa 10 ne ma ka dan kai. Ka furushil aljidrani bisajjada, kamar misalin aje a yi mabango shimfiɗa da dardumomi, Wasti'malil muharram min haririn wa nahwihi, da amfani da abin da yake haram na alharini ko waninsa. Wa shura'il athasi bi athmanin tarhiqu, da irin sayan wasu kayan ɗaki da wasu irin kuɗi wanda za su ɗimauta mutum in ya ji su, mushtariha min al-israf wa tabdhir, wanda za a ce ka sai wani abun ɗaki ka sa millions na kuɗi. Wa tawassul khairun fi kulli shay, yin tsaka-tsaki dai shi yafi a kowane abu. Wa kullu hasabi halihi, amma kowa ana la'akari da halinsa. Abin da yake takaitacce a wurinka wani nashi babba ne, abin da yake babba a wurinka wani nashi ƙarami ne. Kowa dai bi hasabi halihi. Ko wa man ista'sa bis salafi fi hayatihim wa ahwalihim fa huwa al-kamal. Amma wanda ya koyi da magabata, sahabban manzon Allah, a rayuwarsu da halayensu, to wannan shine kamala, shine babba. Rahimallahu al-hal, Allah ya ji kan wannan hali da abun nan, wa ghafara lana wa rahimana, Allah ya gafarta mana wannan halin namu, ya yafe mana, ya mana afuwa. Na biyu na ƙarshe, inkishafu ba'd al-buyuti ala ba'din, mutum ya riƙa yin wasu fil a gidaje, yana jawo hankali, yayi wasu abubuwa na gida ya ba su bubbuɗe saboda ya nuna ma wasu, yayi wani abu nashi dan ya nuna ma wasu alfari. Wa hadha mimma yanbaghi tanabbuhu lahu, fa inna fil buyuti awratin wa asrarin haqquha an tur'a wa tusal. A cikin gidaje akwai wuraren da bai kamata a ba su bubbuɗe ba, amma saboda kyau, saboda a riƙa ganin su a fili, sai mutum ya riƙa barin su da gangan, ana barin su wanda kyansu a tsayaye a kiyaye su. Wankishaful ba'd al buyut fi sahatil kharijiyya yusabbibu ay harajan lil mar'ati wa sahibil bait min akhdhi hurriyatihim ash-shar'iyya fi, wa hadha mimma yuhsanu dar'uhu wa ilajuhu. A riƙa barin wasu gidaje, ana barin su, ana nunnuna su irin na waje, ana nuna su a cikin gida, yana sa mace ta riƙa jin kunci, ko mai gida shi ma ya riƙa jin kunci, yana son shi ma sai ya samu irin wannan, irin waɗannan abubuwa. Min akhadhi hurriyatihim shar'iyya fi, na tsare masu yancin su a zai abun nan ba. Wa hadha mimma la yuhsinu ay dar'uhu wa ila mimma yuhsinu dar'uhu wa ilajuhu. Wannan ya kamata da a tsare, kada wasu su riƙa nuna ma wasu, su riƙa yin wasu abubuwa na gida wanda zai sa wasu sun gani su ma su ga sai sun yi. Ana nuna ma mutane, ana bayyana masu irin halayen wasu gidajen, ga wani gida ga irin yadda aka yi, to zai sa wasu ma su ce sai sun yi irin wannan, su ta kallo suna ƙoƙarin sai sun yi irin shi. Wannan zai sa wasu su faɗa cikin wannan abun. To mu tsaya nan sai gobe in kaddara Allahu lana albaqa, sai kurakurai wanda suka shafi abinci da abun sha. Kusan littafin ya kusa zuwa ƙarshe. Ku fara neman fa wanda za a yi dan ba mu da shi. Photocopy ne wancan. Wancan wasu sun samu amma wasu ba su samu ba. Ku tambayi ra'is dan akwai littafin da aka yi alkawari cewa an gama wannan shi za a yi. An riga an sa shi ma. Saboda haka yanzu ku fara nema tun yanzu, dan ranar ta yi kawai sai dai ku ga mun fara. Gashi nan ma ko? Nuna masu yau kun gan shi can. Kawo shi mu gani. Miƙo shi nan gaya masu. Wanda bai da shi ko kuma ka kama nema. Ba mu da shi ba za mu buga ba kuma. Ko ko mu buga ne shi ya fi sauƙi, ba mu sani ba. A buga, ku ban mu da shi. Wasu na da shi ne, shi yasa kada mu zo mu buga mu zo ya zama mana aiki. Amma gashi nan dai, sunan shi intifa'ul mauta bi a'malil ahya. Abubuwan da za su amfani mamata da wanda suke raye. Waɗanda suka mutu suna amfanuwa da ayyukan da waɗanda suke raye suke yi. To waɗanne ayyuka ne za a yi wanda za su amfani wanda suka mutu, wanda wanda suke raye za su yi su amfani matattunsu? Kun gane? Sunan shi intifa'ul mauta bi a'malil ahya, yanda matattu suke amfana da ayyukan waɗanda suke raye. To shine nan. Magana ce ta kawo maganan shi muka ce za mu karanta shi. Shi kuma wanda ya yi shi shine lil imamaini jalilaini, jigajigan bayin Allah ne suka yi shi. Na Ibnu Taymiyya ne da Ibnu Qayyim suka haɗe suka yi aikin. To zaka ga aiki ne babban a cikin nan, karatu ne sosai ciki. Za mu diba mu gani in ya kamata mu bugo ne. To ku bari dai kafin mu gama, in mun yi shawara mun bugo, to in ba mu bugo ba kuma ku fara nema. Na menene wannan? A wannan sai dai ka karanta mu. Ina ladan? Kai ka karance ta ka faɗi abin da ke ciki.
Kan darasi ne. Kan darasi ne to amma magana akan account, wani account ne da aka buɗe. To idan mutum ya ba da account ɗin shi, to za a riƙa zuba mai kuɗi duk ƙarshen wata. Shi ne ke tambayar ingancin haka.
Na sha a ba da wannan ban ni kawai babu.
Wane ne magana can? Alaikum salam. Eh? A an gama wannan magana. Muna kallon yawan ku ne kawai, yawan wanda suke nan. Lahadi ne baka da yawanci wasu ba sa zuwa. Lahadi ba cika ba yawa sosai. Mu zo mu buga littafi, ya zama buga littafi fa yanzu ba ƙaramin aiki ba ne. Aka buga ne kuma kuɗin ka ba su dawo, kuɗin da aka buga ba su dawo ba. Wani kuma ya ƙi saye ma ya ce saboda za a yi kuɗi. To. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. اللهم يا ربي يا أرحم الراحمين، يا ذا الجلال والإكرام، يا حي يا قيوم، اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.